TikToking, kalamun batsa na jawo zina. So you must watch. A matsayin ki na uwa, gaya wa yarki abin da ya kamata ta yi da abin da bai kamata ta yi ba. Check her phones. Open your eyes, shine your eyes akan yaranmu. Open it very well and find out me ake yi da wayar. A duba me ake yi da wayar. Dole ya tabbata kin san me ake yi da wayar. Tana ɗaki, ai tana jami'a su da senior bay, ko kuma tana tertiary institution, ai ta haɗu ta yi kaza. Ki barta daga ita kawai sai wayar ta. Ta je ta zauna. Wallahi wannan wayar yayi abin da ba ma zata. Yau ƴaƴanmu su matan aure suna TikTok. Ki fito ki buɗe kwalliyar ki kina ta wasu irin abubuwa. Duniya ki aika da shi saboda ɓatan basira. Kuma wallahi wanda ranar tashin kiyama yana crushing, yana iska. Yana iska. Masifa ce da bala'i wallahi. Mu kiyaye. Mu kiyaye. In Allah ya ce mu bari, mu bari. In Allah ya ce mu yi, mu yi. Kuma sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam samu tsira. Sannan akwai kuma rashin rintsa ido daga kalle-kalle. Rashin rintsa ido da kulle-kulle. Wa kullil mu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujahunna wala yubdina zinatahunna illa ma zahara minha. Mummunai mata ake gayawa. Yau kin ɗauki wannan wayan, abin da kika gani a ciki ba kyau ba ne, kina gani to an ce wannan kaza kaza, ki buɗe abin da kika ga idan nan, inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Ki san cewa da ji da gani da abin da zuciya take raya dukkan su abin tambaya ne. Allah zai tsaye da mu ya tambaya. Ki kiyaye idan ki daga ganin masifa. In ba ki gani ba, to ba za ki fada ba. Kiyaye idan ki daga ganin masifa. Sannan sai mace ta riƙa sanya turare idan za ta fita. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana illar turare wa ya mace. Ina ba da wannan misalin kullum don wataƙila ba ma gane me ake nufi da turare. Wallahi ina ba da wannan misali, misalan nan guda biyu kullum ina yin su akan turare. Muna ganewa? Wannan ne zai kai ki ba ko da saurayin da yake neman ki ne kika ci gaba da damun sa, yana cikin abin da zai kai ki da zina. So you will have to be very careful with all those things. Ba Juwairiya ta faɗa ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Allah mahalicci mu shi ya halicci dan namiji akan haka. Wannan yana tayar wa ɗa namiji sha'awa. Shi yasa ba a son mace ta sa turare ina fita bazar bazar ko ina kanshi na tashi. Nobody does that. Mijin auren ki kawai kike da muharraman ki su za ki sa wannan. Now wannan mata tana aiki ne a gidan talabijin. Kullum idan ta shigo aiki, sai oganta sai ya ce mata, "Ke, tashi da Allah." Ta zo za ta gaishe, sai ya daka mata tsawa ya ce ta fita. Kullum idan za ta gaishe, sai ya daka mata tsawa ya ce ta fita. Abin duniya ya dame ta. Wata rana bata san ogan yana wucewa ta window ba, sai tana gaya wa yarta, tana gaya wa kawarta, "Ni wallahi wannan ogan da aka man ni abin ya dame ni, ba sani na masa ba wallahi. Ba dama ya gani na je gaishe sai ta mata tsawa ya kore ni." Sai ranar ya aika ya ce ta zo. Ta kama hanya ta zo, sai ya gaya mata, ya ce, "Bari in gaya miki wani abu. Ba ina koran ki dan ba na son ki ba ne ko dan wani abu ko dan kin mun wani abu. Tun da uwata ta haife ni, ni ba mazinaci ba ne, ban taba zina ba. Amma duk lokacin da kika sa turaren da ke sa kike zuwa, hankali na na tashi, kar ki sake zuwa, ni ba na so." Ta ce daga wannan ranar ta daina sa turare. Wannan mai NAPEP ne ya ɗauki wata mata da bakinta take ba da wannan labarin. Tana da goyon jariri, ta feffesa turare. Mai NAPEP yana ta mata hira, ya juye ya kalle ta ya mata hira. Tana sauka sai ya ce mata, "Ni kan kina da aure ne?" Ta ce, "Wani irin banzan tambaya, da aure na man." Sai ce, "Allah ya isa, ni aure ne za ta fesa turare haka? Allah ya isa. Ke da kike bar maza, ashe duk ɗa namijin da ya perceiving turaren ki, ashe masifa ce da bala'i. Baki sani ba. Duk wannan ƙananan abubuwa baki sani ba, kuma kina sakan jaka ki je islamiyya. Duk wannan baki sani ba." Muna ganewa? Sannan sai a doguwar soyayya. Doguwar soyayya ɗanki zai, there is no need. Ƴaƴanmu da suke hall ɗin nan, no need. Yana neman ki lokacin aure bai yi ba, ya kama shekara 5 yana neman ki. Wani irin nema ne wannan? 5 good years. Tun ana faɗan gaskiya a fara faɗan ƙarya, a fara ƙirga kaji da akuyoyi da titi ana ƙirga su. Tun ana faɗa fara ƙirga yawu, yawun baki. To a ce yau na yi magana yawu ya zuba 10, gobe haka kawai dan ba abun faɗa. Yaya zai fara neman ki bai shirya ba? Don me? Mu orientate yaran mu, mu gaya musu gaskiya. Namiji, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ma'ashar shabab man istata'a minkum al-ba'a falyatazawwaj. Ya ku taron samari, ga wanda ya samu iko a cikin ku ya aure. Ikon nan yana da hankalin ƙwaƙwalwa, yana da lafiyar jiki, yana da sana'a daidai gwargwado, shine zai iya aure. Ba kawai siddan a je a kama kowane ɗa namiji a ce kawai shine ɗa namiji za a je a kama shi ba, ba haka ake nufi ba. Mun gane wannan? Sai abin da ya biyo baya, Rashin raba ɗakunan kwana tsakanin maza da mata. Wasu sun waye, karatu suka yi a Turai, sun riga sun waye, sun isa, sun bunƙasa. Abinda kawai za a yi tunda sun waye, abinda za a yi kawai guda ɗaya shikenan, sai a ce we are used to it. Ai kin san mu ba ƴan ƙauye bane ba. Yanzu idan aka ga mace ta sa hijabi ma dariya ake mata ma? Ba dariya ake mata ba? Idan kika ga hijabi a miki dariya. There are events, akwai events na aure da ake yi, in kika sa hijabi they will not let you in. Ni wacce ta gaya min nace dama gaskiya suka faɗa, don ba event ɗin masu hijabi bane. What to do there? Me kai ki? Me kai ki? Respect yourself the way you are supposed to be respected. Ki san cewa akwai Allah, akwai ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ki san cewa gata ne Allah subhanahu wataala ya miki a matsayin ki na musulma. Ba siya kika yi ba, ba wata rawar gani kika yi ba wallahi. Ki samu ki tsira da mutunci, ki roki Allah subhanahu wataala ya baki aljanna. Ki kamanta halayya na gari, ki istighfari, wallahi kin ido na gani ido. Sannan wayar hannu da ake amfani da shi, wannan wayar hannun ina kamar na yi magana kai. Sannan yawan watan yawo marasa ma'ana daga taron siyasa, ana ganin ki yau kina magana. Idan kuka lura, siyasa yanzu ya zama abin da ake majority. In aka ga mace ma tana siyasa, kina bin wannan, wallahi sai a riga kamar ka kallon yan iska, yan iska. Ki ga tana magana babu control, tana magana kowane kuma gashi maimakon ma in zaki abin da zaki taimaka wa ƴan uwanki mata, saka sutura mai mutunci, kama mutuncin kanki da kimar kanki, sai kika tana magana, "A Alhaji wani, ina gajiya, sannan ki da Alhaji wani," kina babazar babazar, ki kama wannan, wannan ya taba ki, wannan ya taba ki, wannan ya taba ki, ai sai a ɗauka baki da mutunci. Sai ki sai a kura mota wuru, sai a bar ku kura wai ƴan siyasa. So ke kike zubar da mutuncin kanki a matsayin da ya mace. Wannan zamanin jahiliya aka yi wannan. Ki duba inda musulunci, yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam tsakin wa mata, amma ki zo yanzu ki zubar da kanki, ki zubar da mutuncin kanki, ki zubar da darajar kanki, matsala ce. Sannan mata masu son maza, watan romantic husbands. Kun gane, ni mijina is not romantic. The earlier the better. Ku organize classes. Yan agaji, malaman islamiyyan da muke nan tare da su, zan ba ku shawara, wata girman shawara. Ku nemi counseling classes ma ma'aurata, ku gaya musu different different kind of men da ake da su. Maza ba su taɓa zama iri ɗaya ba, haka mata ba iri ɗaya ba ne. Duk yadda kika gani kina kallo a film, Hausa film, Indian film, what do you call it, American films da kike kallon nan, we call it acting. That is a film, sunan shi film, film sunan shi. You should know cewa in reality dole sai Allah ya taɓa ki akan jarabawa. There is no how da za ki zauna kawai a ce wai kina zaune a matsayin ki na ya mace ba za ki kuka ba, ƙarya ne. Kina son romantic husband, dole kawai ya zauna kina kwance a jikin shi 24/7, ya rungume ki, ki kaza kaza. At the end of the irin wa'annan matan ne masu romantic husband yau and there, sai ki ga a waya ta je kawai ta shiga Facebook, ta shiga, what do you call it, a'a, tana ta Twitter, tana Instagram, tana WhatsApp and what have you, tana fama. Yau ta ce ta gamu da wannan, gobe ta gamu da wannan. Sai ta, "You're so beautiful, I like the way you dress." Kin ɗauki hoton kin sa, ke ce status, ke ce waye, ke ce DP, ke ce waye, an baza hoto. Sai ki kina cewa, "Yeah, I like you, you're a very beautiful woman." Sai ki fara dariya kina murna. Ba mijinki ba, ba wani ba, ba wanki ba, ba babanki ba, ba ƙaninki ba, ba ɗanki ba. "A mama, ai kin kyau, kaza kaza." It's allowed. Ɗanki ya gaya miki, "Mama, kin kyau." Babanki ya ce, "Kai, ya ga wacce na wacce na, Allah ya albarka, kin kyau." Amma wannan a social media ya ce kin kyau, ke kika zama, because dama kina so ya ce kin kyau ne, kika ɗauki hoton ki kika danna. You want to tell the whole world cewa kin fito. So this a kurakuran da ake kuma, you should know we are not talking about Lagos alone. Ba muna magana akan Lagos bane alone, no. Wayewanki shine, wallahi wayayyar mace ita ce wata ta ji tsoron Allah, ta bi sunnan ma'aikin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wayayyar mace ita ce wata ta tsira da kanta daga jahannama. Wannan wayewa ya kai wayewa ke, kin tsira da kanki daga azaban jahannama, kin waye. Amma matar da za ta ɗauki kuɗin ta ta sai jahannama, ina kika waye? In kina neman wawuya, wannan matar da za ta ɗauki kuɗin ta ta sai jahannama, ai babu wawuya irin wannan. Ki kai kanki ga halaka da kanki da kanki, bayan ga mafita Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam su ba mu. Ki ce wani aikin kin gama, yar ƙauyancin ki ma baya cikin littafi. Wallahi ƙauyancin ki baya littafi. Sannan illar a Ita zinan illarta tana jawo lalacewar mahaifa ɗaya. Zina na jawo ciwon al'aura iri-iri wanda mun sani ko. Sannan zina na kawo HIV and what have you. Maniyin zina yana wucewa cikin ɓargo, ya hana haihuwa, ya hana haifan ƙashi. Sannan yana iya jirkita zuwan haila, yana kawo wa mata ƙanshin watan raunin zuciya. Zina yana sa ki zama mai raunin zuciya. Sannan yana kawo taɓa lafiyan yaro wanda aka haifa, yana jawo kaman kashi ya mutu, ya lalace, kashin ke zama so ba shi da inganci saboda haramun na shiga cikin sa ko da yaushe. Jinin ke zama wani iri. Iyayenmu na da da kakanni, kuna gani idan mace ta fiye zina tana zuwa, sai ki ana ta kina warin maza, sai a ce kai kina warin maza, saboda akwai wani irin wari da mace idan tana alaka da maza yau da gobe, sai ki ji ana cewa tana warin maza. Problem ne. Muna gane wannan? Sannan illan zina yana taba rayuwar mutum kwata-kwata kowane iri. Yana jawo wa mazinata toshewa a mafitsara. Yau wannan ya sadu da ke, mani daban, gobe wancan ya sadu da ke, mani daban, jibi wancan ya sadu da ke, mani daban. Haka al'auran zai sake because ingancin maniyin daban-daban ne, ba namijinki ba, babu sadaki, babu komi. Haka al'auran za ta lalace, kina wani irin ƙarni. Ku je ku zauna da wayanda ba sa ba musulmai ba, suna iskanci, ku ji warin su da irin da ke da aure iri ɗaya ne. Wallahi ba iri ɗaya ba ne. Ki ji jikin su, wallahi ba iri ɗaya ba ne. Ke karan kanki za ki iya ganewa. Allah ya rufa asiri. Sannan muna ganewa, har amarya fa bata zo ba har yanzu. Muna ganewa, yana jawo rabuwan imani, har ma a toshewan basira, toshewar basira. Ko abinci ne kike ci na haram yau, ki ci haram yau, ki ci gobe haram, ci ki ci haram, kina yawaita cin haram, to tabbas yana kawowa toshewan ƙwaƙwalwa da lalacewan al'amari. Wallahi duk wacce take cin halal, mijinta ke kawo mata halal, ko iyayenta suke cin halal a gidansu, na rantse muku da Allah, da masu cin haram, da masu cin halal da masu cin haram akwai bambanci. Da masu cin halal da masu cin haram akwai bambanci. Gwara ki sani, ba kowane abinci ba ne abinci, ba kowane abinci ba ne abinci. Wallahi akwai da abinci da sunan shi abinci ne, akwai abinci da sunan shi guba. Muna gane wannan? So we should know from that. Ki sani cewa idan Allah ya taimake ki da miji mai kan tare, ki gode Allah. Komin lalacewan abincin, komin kankantan abincin, ki karɓa ki gode Allah. Mu duba Sayyidina Abubakar. Sayyidina Abubakar wata rana yana zaune, yana da bawa wanda ya yanta shi. Every blessed day yana kawo mishi abincin da zai ci. Shi yake zuwa ya nemo abinci ya kawo masa, ya Amirul Mu'minin. Ranan ya je kawo masa abinci, sai Sayyidina Abubakar ya ci abincin, bai tambaye shi ina ka samu ba. Bayan ya ci, bawan sai ya zama yana mamaki, ya tambaye shi, ya ce, "Me yasa yau baka tambaye ni ina na samo abincin ba?" Sai ya ce, "Kai haƙuri, na manta. Yanzu na tambaye ka, ina ka samo wannan abincin?" Sai ya ce, "Na yi aikin bokanci da kafin ka yanta ni, aka biya ni kuɗin wannan bokanci. To yanzu ne aka biya ni, shine na ɗauki kuɗin na siya maka abinci." Sai na Abubakar da ya zauna, ya tsomala yatsa a cikin bakinsa, ya dinga kwakulo amai, yana ta kwakulo amai, kwakulo amai yake yi wani irin level, fita yake da kyar. Sai sahabbai suka ce masa, "Ya Amirul Mu'minin, ya isa ka ai." Sai ce, "Idan loman ƙarshe zai fita yi raina, raina ya tafi, wallahi gwara na fitar da shi mutu dan a ce na tafi da loma na haram." Amma yanzu suturanki haramu, guzurinki haramu, abincinki haramu, gidan da kike zaune haramu, kominki haramu, kuma you are proud of it. Duk abin da aka kawo yanda za a yi a cutar mutum shine a wurinki. A masallaci a yi sata, eh, a gidan miji ki sata, ki ɗauka ki kai wa iyaye. Ba kya tunanin ran da za a tsaye da ke a filin kiyama, ranan da ba ki da gata sai abin da Allah ya yi da ke, ranan da za a zo a saukar da rana ya zo kamu ɗaya a kanki? Ba kya tsoron wannan ranan? Ba kya tsoron ranar da za a tsaye da ke akan babban yatsan kafa ki shekaru 40 kina tsaye? Ba kya tsoron ranar da za a miki tonan silili, yawma la tanfa'u malun wala banun illa ma atallaha bi qalbin salim? Ba kya tsoron wannan ranar, ranar da dukiya da ƴaƴa ba za su amfani kowa ba sai wanda ya zo gaban Allah da tsarkakakken zuciya? Ba kya tsoron wannan ranar? Haba mata, musulunci ta mana gata, ta mana komai. Kina dubawa, kina bincike kanki, wallahi za ki tada alkhairi.
Ko ba komai kin san you are different from so so many women. Ki gode wa Allah. Yaya ake gode wa Allah? Ba cewa ake alhamdulillah kin tafi ba, ƙarya ne wannan. Ba ki gode wa Allah ba. Idan kina so ki gode wa Allah, za ki ce alhamdulillah, za ki ji zuciya ɗauka, gaban ki ya ɗauka, kin gode wa Allah. Gaban ki ya ɗauka. In Allah ya ce yi, ki yi. In Allah ya ce bari, ki bari. Kina koyi da sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wajen ina yi, bar na bari. Wannan shine zai taimake ki ƙwarai da gaske. Za mu dubi ne abin da yasa na ɗauko zina, don ki gane ke da baki aure ba, da ke da kike bibiyan mazajen mutane, da kika ballagazan da kake sun have that chance da Allah ya ce inni lagaffarun liman taba wa amana wa amila salihan thumma ihtadaw. Allah subhanahu wata'ala ya ce ni ina gafartawa ko ga wanda ya tuba, ya yi imani, ya yi aiki kuma na ƙarau na ƙwarai, sannan ya shiryu. Ku ga irin condition din, kar ki zauna kin samu da muke yanzu, sai ki zauna ki ce ke wannan ta fiye tsare, ai Allah gafurur rahim. Allah ya bada condition din yafe wa mutane, ya bada condition din. Ƙarya kike, ana nan kina wasa giya, kina tafiya, kina yawon zina. Ai Allah ne gafurur rahim, tabbas shine mai wannan sufar, gafurur rahim. Allah ne mai wannan sufar. Amma what effort kika yi? What effort? Idan kika gani zuciyarki yau kina zunubi, ɗigo yake yi, ya ƙara zama ɗigo, ya ƙara zama ɗigo, har ya mamaye zuciyarki, baki nemi hanyar wanke shi ba. Jiya na gaya mana, ko ƙawa ce kike da shi, kin ga baki benefiting, daga gulma sai rashin ibada, sai yawon banza, yawon wofi, ba karatun Qur'ani, ba Allah, ba salatin Annabi, wallahi ki rabu da ita, ci gaba da mata addu'a Allah ya shirye ta. Zama da ita masifa ce. That you should know. Amma yaushe za ki zauna ke ba ki koya miki cewa ki haƙuri, kina gidan auren ki, ta roƙe ki ce ki haƙuri, rayuwa ce, ki haƙuri, auren nan akwai alfanu a ciki. Ta fito ta ce mu kai ƙara human right. Shi ya isa, ya zai ce ki dafa abinci? Dan me zai ce ki dafa abinci? Kin san there's a problem, a very mighty one. Ke yanzu kina zaune har kin kai ki buɗe baki wai matan mu yanzu su social network, tana buɗan baki. Kin san darajar aure da kimar aure, ki faɗa wannan? Ki fito taro ki buɗe baki, ai bai zama dole ba. Ana ta tambayar scholars, ana tambayar malamai, ina ne aka ce a dafa wa namiji abinci? Wallahi ki je, ba za ki dafa ba, mu za mu dafa. Idan baki san abin da ake nufi da aure ba, mu mun san meye aure. Kuma ba wata mai suna mace wanda take shiga bayan gida, muna shiga bayan gida kamar ta mai cin abinci ta yi bacci, ta gaya mana mu rabu da Allah dan mu saba wa mazajen. Ba ta isa ba, ko ƴar gidan uban wace ce ta, wallahi ba ta isa ba. Muna nema mu tsira da mutuncin mu da kimar mu. Ki je ki ɗauki wannan kawai ki zauna kina zama content creator, ki je kawai kina neman followers ɗin, ki zo kina mana shirme. Don me? Wallahi don't try that. Ku masu bin su, ku je ku bi su, su kai ku su baro. Kin ɗauka wani ci gaba ne ki fito kina bazar bazar da gyale a rataye, kin kama nono, kin sa su chest up, kina ta yawon banza, gidanku ki kasa zama, ta bar ki kina tsaya gidan auren ki samu. Wa'annan su ne shedanu na cikin mutane. Allah ya shirya. Aure sunna ce ta ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah ala ni'matil Islam wa ni'matil nikah. Aure ne ya haife ni Juwairiya, aure ne ya haifi Hajiya. Na yi imani, ina kuma kyautata zaton aure ne ya haifi dukkanmu da muke nan. Shi yasa muke banga, shi yasa muke amsa sunan iyayenmu. Albarkacin aure da darajar aure da kimar aure yasa muka taru a nan saboda Fatima da Ukasha. Albarkacin aure shine mijina ya banni na hau jirgin sama tun daga Bauchi har na zo garin Lagos. Albarkacin aure, albarkacin aure ne muka cika hall ɗin nan gaba da baya. Muna so mu shaida saboda darajar aure da kimar aure da martaba aure. Idan party za a yi, na imani da Allah da yawa daga cikinmu ba za mu zo ba. Na riga na gallaro wanda ba za su zo ba ma da yawa, amma wanda za su zo ba na gan su. Ah, muna ganewa? Things like that ya kamata mu gane. Wallahi aure yana haɗa zumunta. Aure yana sa mutum ya zama mai bajinta. Aure yana sa mutum ya zama mai tausayi. Aure yana baki rabin addini. Aure yana sa ki zama mai nutsuwa. Aure yana raba ki da zina. Aure yana baki ladan da wani ibada ba zai baki ba. Wallahi aure abu ne na farin ciki.
Aure abu ne wanda zai zama miki sanadin shiga aljanna. Bayar Allah, ki gode wa Allah da mijin da Allah ya baki. Leman aure ibada da yawa ba shi da shi. Leman aure, ko mun kankantan ki yau idan aka ganki a kasuwa, a ganki a kasuwa, a ce wani zai miki rashin mutunci, sai a ce matar aure ne, duk kankantan ki sai ki ji an ce tana da miji fa, sai ki ga an dare duk kuɗin ki, duk motar ki, duk kimar ki, ana banga ana bin ki. Wannan matan fa ba ta da dan Allah. Yanzu wannan matan dama ba ta da aure, haka ne. Shi yasa iyayen mu, Allah ya saka musu da alkhairi, duk lokacin da auren ya mutu, aure ya mutu, sai ki ji ana cewa ki aure, domin rashin auren ki zai jawo gida wani irin suna na rashin mutunci. Sun fi son ki auren, ki nemi wannan mutuncin, sun fi son auren. To idan aka ce aure, me ake nufi da aure? Abin da ya kamata ki san, ki mai da hankali ki kenan. Me ake nufi da aure? Aure sunna ce ta Allah, sunna ce ta annabawa. Aure sunna ce ta Allah, sunna ce ta annabawa. Mu sani aure, mu sani cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙirga mana irin mutanen da ya kamata mu aura. Idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu, ya ce fazawwijuhu, illa ya ce takun fitnatu fil ardi wa fasadin kabir. Idan ɗayan ku ya zo neman auren ƴarku da aure, farkon abin da ake bincika, ku bincike addinin su. Ta abin da na faɗa da su. Kun gane? Addini ake bincika. Ina so mu gane cewa ilimi daban, addini daban. Da fatan mun gane wannan. Akwai mai ilimi ba shi da addini, akwai mai ilimi mai addini. Mun gane? Akwai kuma mai addini shi kuma ba shi da cikakken ilimi. Mun gane wannan bambanci. Yau idan mutum ya haddace Qur'ani, ya san littattafa, sai ya zo yana bokanci, yana da addini? Ba shi, yana da ilimi amma. Ko ba ka ba ne? Idan yau ka zo ga mutum yana da izu ɗaya, yana zuwa makaranta yana ta neman ilimi, amma za a ga yana kare hakkin Allah da bin sunnar ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Masallatai yana da inda yake sallah, ba zai iya yin abun kunya ba, yana mutunta iyayensa da kiman sa su da daraja su da waye da waye, yana da sana'a daidai gwargwado, yana nema ya ci halal, ya sha halal, ya sutura na halal, mijin aure ne. Mun gane wannan bincike kuma iyaye ku gane da kyau. Ɗazun da na fara maganar zina, sai muka yi magana akan a sadu da yarinya ko babu sadaki, babu shaidu, babu waliyai. Muna ganewa? Now, idan aka zo aka ce sadaki, wannan shine kika bambanta daga lokacin jahiliya. Wannan shine musulunci ya zo ya karɓan mana 'yancin mu, a ba mu gado, a ba mu sadaki. Muna ganewa? A daina wulaƙanta mu idan muna haila, a daina yi mana punishment irin da ake wa maza, a daina waye. Musulunci, Annabi sallallahu alaihi wasallam, musulunci ya zo ya ce mata kayan ƙarau ne, we are special, very special, saboda halittar da Allah ya mana ba irin halitta ba ne da yawa maza. So being wannan special, you should know you are very important in the society as a mother. Everyone knows that educating a woman is educating the nation. Educating a man is educating just a single person. You happen to be a mother to all. That is why a woman always have a powerful tongue in her life. You've been set up in a special way. Kina da wani irin halitta da Allah subhanahu wa ta'ala yake. When you pray, when you pray, is a powerful prayer. There is power in the prayers of a woman. There is power in the prayers of a woman. Wallahi sai dai kin wulakanta kanshi. Besides every successful man, there must be two women. Besides every successful man, there must be two women. His mother and his wife or wives. His mother and his wife or wives. Because you have a powerful tongue that you must know. Mace bata taɓa zama wulaƙantacciya ba sai kin wulaƙanta kanki. So then you must be ready da wannan auren. Kar ki auren da zaki kwanta, ki auren da shine ibada. So ki bi tsari, ki sani me ake nufi da aure, that will help you. Mijin nan da zaki aura, ki sani, don't go and make the greatest mistake of your life of marrying the wrong person that you regret marrying him in life. Don't do that. Be patient. When you happen to be patient in life, definitely, wallahi billahi, the equal rebel, you definitely come out with the very best result. That God will help you through. How do you do that? How do you do that? A matsayin ki na ya mace, neman auren tukunna musulunci ya tsara mana. Ya gaya mana idan ɗayan ku ya zo neman auren ku da aure, kar ku ne ku binciki addinin sa da ɗabi'unsa.
Ba ɓarawo ba ne, ba mazinaci ba ne, ba ɗan luwaɗi ba ne, ba ɗan 419 ba ne, ba kaza ba kaza ba kaza ba kaza ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce idan ba ku ɗaura aure akan wannan rukunai guda biyu ba, za ku sha cuta babba da fasadi a doron ƙasa. Wannan shi ake gwadawa, ake kuma gudu. Na'am, idan aka zo ita mace, sai aka ce ana auren mace don abubuwa guda huɗu. Ana auren mace don kyanta, don danginta, don arzikinsa, ana kuma auren mace don addininta. Ya sake jan kunne akan mabociya addini. Domin wacce take da addini ita ce take da tsoron Allah, take bin sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, take guduwa a cutar da wani. Wannan tana taka tsantsan da rayuwa da zai zame mata alkhairi. Mun gane wannan? Wacce take da addini ita ne za ki gani za a iya marinta ta ce Allah ya baka haƙuri. Wannan haƙurin da zai ba wai ba za ta iya ramawa ba. Hannunta yana nan mai ƙarfi da za ta iya ramawa, amma ba ta son abun kunya. Wannan ita muke nufi, ba ta son abun kunya. Muna ganewa? Now, idan kika samu wannan kika zauna, sai ki neman knowledge ɗin auren, ilimin auratayya. Ya za ki samu ilimin auratayyar nan da ake magana? Shi wannan ilimin auratayya da kike nufi, za ki samu ilimin auratayya tun daga neman ya zo yana neman ki. Ilimin auratayyar yana neman ki. Idan ya zo cewa aka yi ki tara mazaje 10, 20 a waje, ki karɓi kuɗin wannan, ki sake karɓan kuɗin wannan, ki karɓi kuɗin wannan, haka aka ce miki? Ba haka aka ce miki ba. Ba za ki karɓi kuɗin wannan ba. A gidanku, ina jan kunnen iyaye mata, because mu ne muke zama da 'ya'yanmu mata ko maza. Gaya musu mutunci da kima da daraja ta gidanku. Mutunci na gidanku da kima ta darajar gidanku da martabar gidanku, akwai wasu abubuwa da za ki zauna. Ki zauna a kai, ki duba a kai, ki nemi darajar wannan abu. Kina so ki haife ɗa na gari. Wannan mutumin da za ki aura, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kar ya tare ki a hanya. Kar ya tare ki a hanya. Sake da akai. Kar ya tare ki a hanya. Muna ganewa? Wannan mutum kar ya tare ki a hanya. Idan bai tare ki a hanya ba, sai a gaya miki kuna da quality, kuna da personality, kuna da mutunci, kuna da kima a gidanku. Kuna da abubuwa da kuke buƙata a gidanku. A matsayinki na wanda kike so ki tsiratar da iyayenki, uwa uba. Mu sani cewa idan kika yi aure, ba fa kina yi wa kanki ke kaɗai ba ne, a'a. Akwai wasu ƴaƴa da kuka kulla contract. Wayannan ƴaƴan fa yanzu wannan Fatima amarya da kuke ganin ta nan, ba ta san nawa za ta haifa ba. Abin da ake dubawa ya zama alkhairi shine wannan contract ɗin da aka sa za a haifa yara, shine auren. Now, idan aka duba wata rana, Sayyidina Umar, wani mutum ya taɓa zuwa ya same shi. Sai ya ce masa, ɗansa yana wulaƙanta shi, yana tozarta shi, yana masa abin da ba shi ne ba. Ɗansa yana wulaƙanta shi, yana tozarta shi, yana mishi abin da bai dace ba. Sayyidina Umar ya ce a je a ɗauko yaron a kawo shi. Aka ɗauko yaron aka kawo shi. Lokacin da aka ɗauko yaron nan aka kawo shi, sai aka zaunar da shi. Sai ya ce masa ga abin da mahaifinka ya ce, ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza. Yaron sai ya tambaya, iyaye ne kawai suke da haƙƙi akan 'ya'ya ko 'ya'ya ma suna da haƙƙi akan iyaye? Sai ya ce iyaye suna da haƙƙi akan 'ya'ya, 'ya'ya ma suna da haƙƙi akan iyaye. Sai ya ce to menene haƙƙin 'ya'ya akan iyaye? Sai ya ce a zaɓa musu uwa da uba na gari. Muna ji? A zaɓa musu uwa da uba na gari. Na biyu, a sa musu suna na ƙwarai. Na uku, a ba su ilimi. Yaro sai ya buɗe baki ya kalli Sayyidina Umar ya ce ko ɗaya ni ba mun ba. Ba aura mun uwa ta gari ba, domin matar da babana ya aura, wata mahaifiya ta ke da babana ya aura, ba majusiya ce mai bautan wuta kuma baiwa. Kun ga an taɓa zazo. Na biyu ya ce bai sa mun suna mai kyau ba, ya sa mun sunan wani tsuntsu, mummunan tsuntsu, mugun tsuntsu. Na uku, bai taɓa karantar da ni ilimi ba. Ashe wannan yaron ba a kama masa tarbiyya na gari ba, so baban shi yake da laifi wajen tarbiyyar yaron. Wannan aure da kike yi, idan kina so ki tsira, shi yasa niyyar ya zama mai kyau. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa innamal a'malu binniyat, sanan dukkan ayyuka sai da niyya. Niyyar kuma mai kyau, walau khairan walau sharran.
Idan niyyar ki mai kyau ne, Allah zai dafa miki akan niyya. Niyyar auren ki aljanna ne. Wata niyyar auren ta kawai so take a gaya mata, a ganta kawai a ce ta aure mai kuɗi. Niyyar auren wata tana so kawai a kawo akwatin a yi jere. Niyyar auren wata kawai don a ce kawai ta yi aure, don kawai kawai sun yi aure. Niyyar auren wata kawai tana gani kawai ta tsufa a gida. So niyyar ba auren a matsayinsa na ibada ba, wannan shi yake taɓa mana auren rakin. Idan niyyar auren ki wallahi alkhairi, duk daɗe wanda zaki a gida, zaki roki Allah ya baki mijin aure na gari, domin wata rabanta na gaba, wata na tsakiya, wata na ƙarshe. Kowa da irin Allah yadda Allah ya mata, amma niyyar shi ne mafi alkhairi. Wannan da muke faɗa, wannan mata da ke gani ake cewa za ta yi aure yau, za ta yi aure gobe, ina zuwa ina kai, kayan auren ta yayi kyau, wataƙila na sata kayan auren, wataƙila kayan auren an ji an yi aro ne, wataƙila kayan auren na haramun ne. Ki nema daga Allah mai bayarwa, mai hanawa, mai azurta, mai talautawa, ubangijin da ya isa. Wallahi Allah ya wuce kana shi da wani. Wallahi ki in kin san waye Allah, wallahi ki nema daga ƙwaryar da ake bayarwa, sake bayarwa, sake bayarwa, baya gajiya, baya gori, baya hanawa, shine Allah. Nema daga wurin Allah da ikon Allah. Now, abin da zaki sani shine wannan niyya, subhanallah, wannan niyya da zaki yi, ki tabbatar da kin tsarkake zuciyarki tsakani da Allah kike so ki auren. So kar ki aure bai san auren ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana a yi bincike. Yaya ake bincike? Bincike na da cikin matsalar da muke samu yau. Aure shine ibada guda ɗaya tilo da aka ce a faɗa dukkan abin da kika sani akan mutum. Kuma idan kin faɗa, in an ga dama a ce ke ce kika faɗa, kin sauke. In an ga dama a zage ki, in an ga dama a faɗa duk abin da za a faɗa, wallahi kin sauke, kin huta. Saboda abin da yake cikin auren, akwai wasu innocent yara da za a haifa. Wayannan innocent yaran, wallahi hakkin suna kan wannan iyayen. Wayannan innocent yaran ya kamata mu ji tausayi su, ya kamata mu ji tausayi wallahi. Muna ganewa? Na wayannan ƴaƴa da za a haifa, kin zo sai Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan an yi bincike an sani, a nema musu waliyai da wakilai na gari. Ba kowa ake ɗauka ba kawai ki ɗauka ki ce wannan ne waliyi, wannan ne wakili, ba kowa ake ɗauka ba. Ana nema ne wanda idan aka samu matsala a auren za a koma a je a nemo wa'annan waliyi da wakilin, a nemo su a kawo. In an samu matsala su suke warwarewa. Idan bai san a matsayinsa na waliyi ko wali, shi yasa dukkan al'amarin rayuwa na ibada ba a yin shi sai da ilimi. Idan babu ilimi a cikin, shi yasa ake kwafsawa. Wani waliyin an ɗaura aure bai san amfaninsa ba, sai ki ji yarinya bata san me ake nufi da waliyi ba, shi ma angon bai san waye wakili ba. Idan aka samu matsala sai ki ga an koma ana cewa to me ne ya faru, to dai Allah ya rufa asiri. Mun gane wannan? Na a cikin al'amarin da ake dubawa, maganar waliyar wakilai, yau za a shiga masallaci, ga ƙanin baba, ga wan baba, ga abokin baba, wanda in ka mutu misali za su ɗauki responsibility ɗinsu, ka san mutuncinsa, ka san kima, sai a share su a gefe. Sai a ga wani alhaji mai babban riga ko sanata ko gwamna ko waye, ba san shi ba, yana shigowa, yana shigowa sai a ce, "Ah, ga alhaji wani, salamu alaikum," sai a tafa hannu, shi ne zai ɗaura ba. Wata yarinya bata san sunan ma waliyin ba, wata yarinya bata san ma ina ya fito ba, har aurenta ya mutu ko ta mutu ko mijin ya mutu, bata taɓa ganin waliyin ba, bai taɓa zuwa gidansu ya ga rayuwar auren da suke. Wannan matsala ce. Abin da ya biyo baya, ba a zuwa a je ki aurar da yarki wa namijin da ya je kawai a samu gida a ko'ina. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana fi maƙota kafin gida. Maƙotan yarinya amarya is very important. Dole sai an ta duba su waye a surrounding ɗin, don sai an protected ɗinta daga mutanen da ba za su lalata mata rayuwa ba, ba za su cutar da ita ba, wurin da akwai ruwa da ba za ta wahala ba. Duka wannan sai an nema ma wacce. Na idan aka nema wannan aka zo, in an zo za a ɗaura auren, sadakin nan fa ana ba wa yarinya sadaki baya kaɗan, baya yawa, baya yawa. Abinda ake nema kawai albarka. Musulunci ya yi amanna da al'adar da bai saba wa Allah da ma'aikin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba. Musulunci ya amana da shi. Mata mu ne aka mana rangwame, za a iya buga dundufa ko ƙwarya mu tashi in mata ne zalla, babu kyamara. Ki nema biki na musulunci, ba ana buga ganga ba, ana gafara lahu musulmi badura lahu kafaya, haka ake wa a ta buga ganga, kuna nan kuna dacewa. Ko ba shine ba? Ana buga gangan ce matsalar, gangan ita ce matsala, wannan kiɗin ita ce matsalar. A je za a yi party, A ce tea party, ana sake disco, yana runguman ki, yana waye, babu kunya. Duk abin da babu kunya a ciki, wallahi shedanu na shiga. Mun gane wannan? Idan aka zo ya neme ki, an ba da sadaki, ga shaidu, an ɗaura aure, ya nema miki wurin zama. Alhamdulillah, Allah ya taimake ki, bai taɓa ki ba. Kin tara mutunci, kina da ilimin addini ki daidai gwargwado. Idan aka zo, na faɗa jiya ma sai da aka tambaye ni wannan addu'an, kuma ina son kowa ta haddace addu'an nan saboda yana da amfani. Yan jere su ma, kun ga yan jere su ma da ilimin su ko? Kun ga yan jere ba zuwa ake kuna da ilimin da yafi wannan. Za a je jere, majority ana jere ne kafin a yi aure, ko haka ne? Kafin a ɗaura auren yawanci ana yi saboda kar a wahala. In an je jeren, gidan da aka samu, kun ga inda na ce a nemi auren, ana to ana karanta Suratul Baqara a sabon wuri. Allahumma, ana yin Allahumma inni a'udhu bika, me ma jiya ma sai da ya karya uzubillahi minash shaitanir rajim. Me ma na faɗa addu'an ne? A'udhu bi kalimatillahi tamma min sharri ma khalaq. Saboda sabon wuri ne. Muna ganewa? Ana kuma ɗiban ruwa. Abin da yasa nake faɗan wannan a gaban maza idan sun taru, a gaban mutane san cewa ba tsafi bane. Rashin ilimin mu yasa wani abin idan kin gani sai ki ɗauka tsafi ne, a ce an ganta da tsuntsiya tana wawwatsawa a gida. Tana da yanzu ban fito ina ta wannan abun ba, da yawa haka gani sai a ce kawai an kawo amaryar da wani ruwa da wani tsintsiya tana ta wawwatsa mana wani abu a gida, matsala ce. Wallahi haka za a faɗa, a ce sai watsa watsa take yi daga zuwa an ce, saboda ilimin babu. Now, idan aka zo aka sa wannan ruwan, sai a samo tsintsiyan kwakwa sabuwa, sai a tofa. Bismillahi amsayna billahi alladhi laysa minhu shay'un mumtani'u, wa bi izzati llahi alladhi la turamu wa la tudamu, wa bi sultani llahi al-mali'u la tajibu, wa bi asma'ihi al-husna kullaha, a'idan billahi min al-abalis wa min sharri shayatin al-ins wal jinn, wa min sharri kulli mulin aw musir, wa min sharri ma yakhruju bil-layli wa yakmunu bin-nahar, wa yakhruju bil-layli wa yakmunu bil-layli wa yakhruju bin-nahar, wa min sharri ma khalaqa wa zara'a wa bara'a, wa min sharri iblisa wa junudihi, wa min sharri kulli dabbatin anta akhidhu bi nasiyatiha, inna rabbi ala siratin mustaqim. A'udhu bima sta'adha bihi Ibrahim wa Musa wa Isa wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam min sharri ma khalaqa wa zara'a wa bara'a wa min sharri ma yabghi. Sai a tofa ruwan, sai a kuma kawo Suratul Saffat, ayoyi 10 na farko, sai a tofa ruwan, sai a ɗauki wannan tsintsiyar, sai a yi bismillah, sai a ɗankwara, sai a watsa cap cap. Wallahi, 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 aljanu suna tsoron wannan. Kina watsawa cap cap duk za su wuce. In an yi miki wani mugun abu a wurin ma zai wuce. Wannan yasa ko ba komi, wata bayan wata, wata biyu kina tofawa gidanki, saboda na faɗa jiya akwai wanda suke shigo gida babu sallama. Yana da kyau ki san yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam, maza su san yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke dawowa gida. Babu waya lokacin, babu komai. Idan ya dawo gida, ɗan aike ake aikewa, masallaci yake zuwa, sai yayi sallah tukunna a masallaci, a yi isar da sako gida ya iso, su yi wanka, su yi kwalliya, su gaisa, su gyara. A wannan ake yi. A yi kwalliya, a yi wanka, a gyara kafin ya shigo. Ba wai kawai a zo bar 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 bar. Idan an kama hanya an zo ana shigowa, kawai sai a ce wai to ka iso da na dawo, ka zo kuma kana ta masifa, kana ta maganganu, kana ta abubuwan da ba shi ne ba. Mun gane wannan? A gyara wannan. Sa'annan idan aka zo, za a zo amarya in an ɗaura aurenta, kullum ina jan hankali iyaye su koya mata ta yi sujudin shukur, ta yi sujudin shukur, ba ta zauna tana, ki gaya ma yarki lokaci ne akwai wasu matakai, ta koma ta yi sujada, ta kai goshinsa ƙasa. Allah ya sa an mata tarbiyya, aure da ya haife ta, ta yi aure dan Allah, ba abun mutum ya sa goshinsa ya gode wa Allah ba. Mata nawa ne suke yi ake ɗaukar su suke bin lungu lungu, sako sako, sun lalace yanzu, guda nawa sun fa irga. Kai sujudin shukur ta gode wa Allah. In possible kai sallah raka'a biyu na godiya wa Rabbal izzati, ta yi nafila guda biyu, ta gode wa Allah da ya kawo ranar aurenta, ta roƙi alkhairin wannan auren. Mu ya mun aka ɗaura auren ba a riri ake yi ba, cewa ake barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fil khair. Haka Annabi ya ce a sa wa auren albarka, ba ki ta huda ba, ki da ke ma da kika je aure ya kamata ki san me ake yi. Ɗan gwaye in sun je, abokanai an gwaye su ma su san me ake yi. Abin da ya sa muke musulmai kenan, komai sai mun koya wallahi. Yaushe za mu zauna kawai muna yin abu kamar ba mu san Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam? Auren yana taɓarɓarewa muna gani, yana ta taɓarɓarewa muna gani, amma makaman gyaran mun kasa ɗaukar sa. An je an yi wannan, an ɗauka an kai ki gida. Amfanin ilimin miji, idan ya zo aka kawo ki, Za a yi sallah raka'a biyu da ango da amarya. Idan tana haila, ita ba za ta yi sallah ba, shi zai yi sallah. Sai kama goshinta nan yayi wannan addu'a: Allahumma inni as'aluka khairuha wa khairu ma jabalta alayha wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabalta alayha. Wannan ya nuna miki mace tana da alkhairi, tana da sharri. Tun tuni shi yasa ake nema ma ƴaƴa uwa ta gari. Mace tana da alkhairi, tana da sharri. Ba kyalkyal a fata yake ba, ko ta iya sa weave-on, ko ta iya rashin mutunci, ko ta iya turanci, tana ƙaiƙasacin ban ba shine wannan. Wallahi kar ki ɗauka ko wannan ne haɗuwa. In ana maganar haɗaɗɗu ma, ina kika haɗu? Wahalalliya, ina kika haɗu? Ki je ki bi haɗuwa musulunci, ki ga tsarkakakken haɗuwa, bai Allah, ki ga nana yi. Idan aka yi wannan, ya tambaye ta mijin yaya ake tsarki, yaya ake alwala, ya ake sallah. Sai ya tambaye ta duka, ya sauke aikin da Allah ya ko ta iya. Ya sani cewa da ci da sha da sutura da muhalli, rashin lafiya, iliminta, kayan kwalliyanta, wa ashiruhunna bil ma'ruf, yana kansa. Dole yana kansa. If you are not ready for marriage, don't even try it, bawan Allah. Wallahi don't try it. Dan abin nan da ka samu shi yasa kake namiji majority, shi yasa mata suke raina maza yanzu. Abu kuɗin ka namu ne, kuɗi na kuɗi na ne, sai na ga dama wallahi. Kuɗin ka namu ne, haka Allah ya ce, kuɗin ka namu ne. Arjalu qawwamuna 'ala nisa bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim. That's what make you a man. Zaka ciyar, zaka shayar, zaka suturtarwa, shine namijin. Ke kuma mace an baki ladabi da biyayya, rufa masa asiri, yin kwalliya, ki ɗauke masa hankali, ki san me kike yi. Wannan shine addini ya baki. Takun ki daban, maganar ki daban, sanin me iya kirari, iya waƙa, ki masa waƙa, ki rera masa, kina zaki zaki zakin dawa. Mai gida Ukasha ya fito, ƙananan mata ku maza, 'yan dawa ku maza. Ga mijin Fatima ya fito, kowa ya ga shi, ya ga ɗan kwalisa, sa hula kamar na Larabawa, takunsa takun sarauta. Mijin Fatima Ukasha, sai ka dawo, a dawo, Allah ya dawo da kai lafiya. Tana masa, tana masa, yana dariya, sai ki ji komai ya ɗauke. Mijina ba na kowa ba ne, ka keta maza, ka keta mata, ka fito kowa yana ganin ka yana farin ciki, amma farin cikin nawa fa nawa ne. Kin iya kirari, kin san mijinki ya fito, kin feshe mishi turare: Allah ya tsare ka da imani, Allah ya dawo min da kai lafiya, Allah ya baka halal, ya baka ƙarfin ciyar da mu halal, shayi da mu halal, da mana sura na halal, Allah ya tsare ka, Allah ya tsare ka. Tana faɗa yana fita. Dana yi ta ɓata mishi rai, tana bin sa irin na Nana Fatima, Allah ya kara mata yadda. Tana cikin gado tana roƙonsa, ‘yar fiyayyen halitta na Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shugaban mutane da aljanu, shugaban mutane da aljanu, wanda ya dakon addinin Islama ya kama da sallallahu alaihi wasallam, wanda ake masa wayi daga shugaban mala'iku. Wannan you can imagine, shi aka masa ƴarsa ce hannunta ya kanta. Ina ke da kike cewa ba za a dafa abinci ba? Ina ke da kike cewa kin fi ƙarfi? Kin je gida dama duk abin da zai samu nutsuwa da ke zaki masa. Ba yi limiting ba za ki must know sai wanda Allah ya saba wa Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam. Anything you are going to do, so long as halal ne a gidan aure, wannan shine abin da zaki yi a gidan aure. Dole ki san wannan kawai. Dan baki sani ba, you are not ready for marriage. Dole ki san wannan. In baki san wannan ba, akwai matsala. Ọkọ mi, ẹ káàsán, ọkọ mi, ẹ káàárọ̀. Ba haka ake yi ba? Haka ne, haka ake yi na ce. Ko ba ka ba ne? Ọkọ mi ya bambanta da wani ọkọ mi daga ọkọ rẹ. Eh mana. Mun gane wannan? Wannan shine auren. Mala'iku suna farin ciki da ke. Ku duba albarka irin na aure. Aure ne fa, idan mace mijinta ya zo ta masa dariya, ta ɗaga haƙoranta, ta buɗe haƙoranta, ta yi murmushi, mala'iku sai su ƙirga wani haƙora ne suka fita. Kowane haƙori ɗaya a ƙirga lada 10, a wanke miki zunubai 10, a kankare zunubai kowane haƙori ɗaya. Sai aure. Aure ne idan ka ɗaura shi a baki rabin addini. Kuna ganin shedan zai zauna ya barki ki samu garaba sanye? Wallahi sai kin yi da gaske. Muna gane wannan? Duk wannan abu da zaki kin san kina yi don Allah ne da ma'aikin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kwalliya, ki kwalliya a baki lada, ki mu'amala a baki lada, ki tsara amanarsa a baki lada, duk abin da ki masa wankin boxers a baki lada, ki.
Ki share gidansa a baki lada, duk abin da kike a baki lada. Shine Sayyidina Ali da ya dawo ai ya ce wa Nana Fatima, Allah ya kara mata yadda, mun dawo da bayi, ki je ki gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya baki baiwa ta zo ta riƙa taya ki aiki. Hannunta yayi kanta, tana wahala saboda niƙa, saboda daka, saboda ɗinki, saboda shara, saboda jan ruwa, ayyukan gida. Yar fiyen halitta na Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shugaban matan aljanna. Kina nan kin ce ke ba za ki dafa, wallahi za mu dafa, wallahi za mu dafa. Ta tashi ta je gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta gaya wa ya Rasulullah ga buƙata ta kaza da kaza da kaza. Ya ce mata a'a, ta je, yana zuwa. Ya zo ya raba tsakanin Sayyidina Ali da ita, ya zauna tsakiya. Ya ce mata, ashe ba zan gaya miki abin da ya fi house girl ba? Ya ce subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, ya fi a baki baiwa. Yanzu menene? Ga mota, ga AC, ga fanka, ga blender, ga injin wanke-wanke, ga injin wanki, ga waye komai. Wasu ma na wani gida ana danna shi ne ruwan labule ya buɗu, amma kuma an kore ki, an koro ki saboda niyyar auren ɓatacciya ce. Wallahi mata mu gyara, ɓatacciya ce. Kuma ba daidai ba ne kullum kina fa kina ke kamar iyaye ba sa son ki ne. Yau in kika je kika yi laifi, gobe kika yi laifi, a ce ana ba shi gaskiya. Koya miki shock absorbers ake yi, ki zama mace wanda za ki iya taking responsibility gidanki, ki roƙe shi, ki ba shi haƙuri ya samu nutsuwa. Abin da ake nufi kenan. Ba wai sake ki kawai aka yi ki kama hanya ki tafi ki je ki zama damuwa ba. No, ba abin da ake nufi ba kenan. Muna gane wannan? Ba abin da ake nufi ba kenan. Sannan muna ganewa? Idan aka ce tsoron Allah a cikin gidan auren, bar mu basu su sha zama tukunna. Eh, idan aka ce tsoron Allah, in aka ce tsoron Allah, maza su daina ganin cewa za ka cuta mata, ka yaudare ta, ka ɗauko ta daga gidan mahaifanta, an haife ta tana ɗigon maniyi, ta gai da ta ɗigon maniyi ta zama gudan tsoka, ta zama gudan tsoka, aka hura mata rai, ta zauna wata 9 aka haifo ta aka kawo ta, ta zo ta zauna shekara 20 sha 20 da a ɗauko ta a kawo ta gidanku, ka ce kai baka da lokacinta, wallahi matsala ce. Wallahi Allah ba zai barka ba. Kun ga wannan wayar? Majority maza yanzu sun aure waya. Majority maza yanzu sun aure waya. Mun yi interview da mata da yawa, abinda suke cewa shine abinda yasa su ma suke chatting saboda ba su da abokin hira. Abin da yasa suke yawo, su ma ba su da abokin hira. Wata ta ce bala'in da ta sha a gidan aure shi yasa ta fara bin bokaye. Wannan shine. Now, idan two wrongs can never make a right. Two wrongs can never make a right. Shi yasa ake farawa da addu'a. Shi yasa ake sadaka. Shi yasa ake nufin mutane da alkhairi saboda ya zame miki makami. Wannan part of abin da na faɗa jiya, na ce plan B. Muna ganewa? Na yi maganar plan A da plan B jiya ko? Plan B, baki auren ba kina gida, shi yasa uwa ba za ta kwanta lafiya ba, maman miji ba za ta kwanta lafiya ba, maman mata ba za ta kwanta lafiya ba. Kullum tana cewa Allah ya ba su mijin aure na gari, Allah ya zaunar da su lafiya, Allah Ubangiji ya sa haɗin musulunci ne, Allah ya ba su aljanna, don Allah ka sa wannan aure ya zame mara fita. Kullum ba ke ba kina zaune kina gindin TV 24/7. Kina zaune kina danna dannan waya, yana danna dannan waya, ya buɗe wannan mata ya ga tsarecinta, ya buɗe wancan ya ga tsarecinta, ya yi chatting. Na faɗa, na sake na faɗa. A gidan aure, matarka abokiyar zaman ka ce, rabin ka ce, ba baiwar ka bace. Matarka abokiyar tarayyar ka ce a gidan aure. Matarka ita ce ka zaɓa ta zama uwar 'ya'yanka.
Matarka ita ce kake so ku tafi aljanna tare da ikon Allah. Idan haka ne, tarbiyyar da za a yi musu shine za a sa soyayya mai ƙarfi tsakanin wayannan yaya. Now, idan aka zo cikin wannan yanayi, tsoron Allah, ka san dai gane gane da ba shi ne ba haramun ne. Dole ka zauna ka gyara irin wayannan abubuwan. Idan aka zo tsakaninka da wannan mata da ake magana, ka sani ka dawo gida ƙarfe 8, ina laifi an yi isha'i ka dawo gida. Ka zo ka tambaye ta in makaranta kake zuwa, idan ne concern ɗinka ne zai sa ta natsa gida, concern ɗinka ne zai sa ba za ka ba da space a mata abubuwa ba. Wannan kenan. Dole a kiyaye, domin hakkin yana nan. A cewa ba cewa aka yi hakkin mace ne kawai ta lura da namiji, namiji ba zai lura da ita, babu haka. Sannan koyon sanin miji da dangi, koyon sanin miji da dangi, mace dole ta koyi zama da miji da dangi. Idan ke kadai aka aura, za ki koyi sanin halin mijinki, za ki koyi sanin halin danginsa, iyayensa da danginsa, abokanansa ma sai kin koyi sanin halinsu. Abokanan mijinki ma sai kin koyi sanin halinsu. Mun gane wannan? Ba kawai za ki aure ki zauna kawai kina nan hankalinki na kan wannan soyayya da aka yi a waje ba ne. Wallahi foundation ce. Ba inda aka taɓa cewa a rayuwa in an yi foundation ɗin gini ya isa wurin zama. An taɓa yi? Kun taɓa gani? Ina tambaya, an yi shiru. Ko da kaina nake magana ne? Cewa ne idan za a yi gini ba, idan aka yi foundation, an taɓa shiga foundation a zauna? Ba zai taɓa yiwuwa ba ko? To foundation ɗin kuma idan ba a yi mai kyau ba, aka ɗora gini a kai, ba rushewa zai yi ba? To ƴan uwan juna ne. Mun gane wannan soyayya ita ce foundation. Idan aka zo, dole ki gini fa, bar Allah, dole ki gini. Haƙuri, juriya, iya girki, iya magana, sanin ya kamata, aikin da mace take yi yana da yawa. Dole ki sani. Kuma shi namiji, duk namijin duniya yana son mata mai mutunci, mai kima, mai respect. Ba ɗa namiji mai suna ɗa namiji da yake son ki rena shi, wallahi ba yi shi ba. Saboda shi haka Allah ya yi, yana da rujula. Yana da rujula. Wannan rujula da muke faɗa, in kin san rujula, shine wannan arjalu qawwamuna 'alan nisa din. Shi ba mace ba ne. Idan kika ce za ki mai da mijinki mace, wallahi kin gama yawo. Babanki ya ɗauke ki ne ya ba wa ɗa namiji wanda zai iya control ɗin. Idan mace ba ta taɓa zama babu control ba, duk mace da za ta zauna babu control to banza ce. Wallahi banza ce. Ba za a ce miki yi ba, ba za a ce miki bari ba, ba za a miki taka za a tare ki a matsayin ki na ya mace ba, ki ce you are totally full to yourself, you have the control of yourself. Wallahi is a lie. Is a lie. Kin fita daga tsari na mace. So dole ana ce ki yi, ana ce ki bari. Wannan kenan. Sannan ki san yadda ake mutunta auren. Aure dole ki mutunta shi. Ya za ki mutunta aure? Ba za ki je ki samu wani namiji kina masa haka, "Oh boy, how now?" Ba ki da alaƙar shi, ƙarya ne. Ba za ki je kawai kina ma wani kwalliya, kina zuwa kina ka ko gaya gajiya dai, ko kin je siyan kaya a kasuwa. Halal ne mata su je kasuwa, amma wani irin shiga, wani irin mu'amala. Shi yasa maza da yawa ba sa son mata su je kasuwa. Kin je kasuwa, ya mu'amalar kasuwar take? Sannu malam, ina gajiya, lafiya ina. Mutane da yawa ba cewa ake Malama Juwairiya tana da masifa ba? Ko ba ku faɗa ba? Duk lokacin da aka ce Malama Juwairiya tana da masifa, burge ni yake yi. Kin san ƙarya kike, ki tsaya ki kalle ido na ki ce ina kike fita ma wannan miji ko? Kin san dai ƙarya ne wannan ko? Masifa ta tana min rana. Kin san dai bana lallauke murya ni. Muryan Juwairiya kenan. That's Joseph, ki sani. Ki sani ba daidai ba ne mace ki je kasuwa ki tsaya kina lullunshe ido, "Malam, nawa ne wannan?" ₦50. Haba malam, dan 20 ɗin nan ma ba za ka siya miji ki da shi? Ba zai siyar ba, ba zai siyar ba. Allah ya baki rabon ki malam, da Allah ₦3 in ka siyar. A ya fi ne, to shikenan, tafi abinki. Idan Allah ya baki 50 ki dawo ki siya, in bai baki 50 da ki abinki da ki tsaya kina wani lallan ƙwayar murya har kina sa masa wani tsatsa cikin zuciyarsa ya ji kamar kokin ado. It is wrong. It is wrong. So ki tsare amanar mijinki. Ina kuma jan kunne maza, wallahi su riƙe amanar Allah. Waya, I'm still insisting. Matarka tana da waya, kana da waya. Kai ka ce kar a sa a what do you call it? Me ake ce, security a waya.
Idan ka zo ka mutu, security nan Allah ba zai buɗa shi ba? Kai baka tunanin cewa security ya buɗa shi? Security Allah wani lokacin wallahi, wallahi wayan za a zo a ɗauka a kawo ya zama tashin hankali. Ka je ka kai gyara, ko kuma yara su zauna su gani wani thumbprint ne, mata nawa ne suke sa su buɗe su gani? Kar a fara maganin kar a yi, kar a fara kawai. In aka ji tsoron Allah, da mata da maza, za a gama lafiya. Shi yasa na faro da zina da zina masifa ce, bala'i ce, zina kuma iri iri ne. Wani riba za ka ji matarka ta zama banza a gida, ga ibadan da za ka samu lalata lalata shi, ka koya mata lalata, ka zo kana kuka da shi, a haifi yara ballagaza, ka rasa yadda za ka yi. Wallahi ba daidai ba ne. In muka tsayuwa akan hakkin Allah da ma'aikin Rasulullahi, wallahi auren mu zai zama mai albarka. Amma matuƙar mun kauce, to mun shiga uku. Sannan iya magana, kun ga maganar nan akwai sihiri, sihirin kalam, sihirin kalam. Kun ga sihirin da ake faɗa? Wallahi mata mu ne nan masu sihiri da harshe. Duk wacce da bata iya sihiri da harshe ba, an bata baya. Iya magana, ki zamanto mai tsari. Salamu alaikum yallaɓai, ina kwana, ina gajiya? Allah ya taya ka, Allah ya tsare mun kai, Allah ya kaza, Allah ya kaza, kana addu'a. Kun san abin da yasa? Mijinki shine sarki ki, shine gwamnan ki, shine shugaban ƙasar ki, shine sanatan ki, shine malamin ki, shine komin ki. Dan Allah zaki je gaban wani ki wannan ne? Ba mijinki zaki wa ba? Shi kuma idan ana yi, ya gane cewa yana da mutunci, ba wai baiwa bace. Ya gane ya isa ne, Allah ne ya bashi, ya appreciate ɗinta. To za a zauna lafiya. Ta yi kitso saboda kai, ta sa jan baki saboda kai, ta yi kai kwalliya saboda kai, ta yi waye. Buɗe baki, talk with the power of the tongue. Talk with the power of the tongue. Kai, shi yasa nake ƙara son ki saboda kin iya kwalliya wallahi. Ga ki kyakkyawa, sai ta ji kawai turaren ki na ji kamar san faɗi. Haba mai gida, kana da neman tsokana wallahi. Wallahi ba tsokana bane, shi yasa na turje na samo ki. Kamar da kuma gidan Allah ka daina, sai ta ji wani daɗi a ranta. Ana mata haka sai ki ji ba hawan jini, ba walsa. Wallahi babu. Ki ganta lafiya kwanci har da munshari. Saboda ta samu maganin da ya kamata a gidan aurenta, shi ma ya samu maganin da ya dace a gidan aurensa. Mental health, mental health, mental health. Ku je asibiti, ban san a nan Lagos ba. Amma inda na fito, ki je asibiti, 60 to 70% masu mental health asibiti, anxiety, depression, wallahi mata ne. Na san matan da aka kawo ta asibiti. Da aka zo likitan ya yi ya gane me ne, sai ya ce a je a ɗauko hoton mijinta a kawo. Da aka ɗauko hoton mijin, nuna mata kawai aka ta fara. Wallahi shi ne, tana ta ihu, shi ne, shi ne. Problem ɗin shi ne. Haba bayan Allah, ka zauna da mata a ce shekara babu mu'amala. Ta yi abinci ta ƙi ci. Ka zage ta, ka zage iyayenta a gaban 'ya'yanta. Ka dake ta, ka wulaƙanta ta. Kana ganin ka isa, in dai ka mata haka, kana son a yi wa ƴarka, wallahi ka ci gaba da mata. Na rantse muku da Allah, akwai lokacin da ƴaƴansu za su zo, wataƙila matan ma ta rasu. A barka baƙin cikin ƴaƴan, baka mutu ba, cututtuka da yawa su kai ka lahira. Ba ka so a yi wa ɗanwanka, a yi wa ƴarka, a yi wa ƴarka, dan me za ka yi wa ƴar wasu? Ai ba bayi bane mu, mata ne mu na sunna. Wanda ranar gobe kiyama Annabi sallallahu alaihi wasallam shi zai zame mana lauya. That we should know. Ibada ne both side. Kai kake paving ways a mutunta ka. Kuma ina jan kunnen abokanai kullum da ƙawaye. Abokanai, jan kunnen su da nake yi, ya saba da yana hira a waje. Ga abokanai ne duka wayannan ko abokanai ne ko yan uwa ne? Abokanai ne? Allah ya muku albarka. In kuka ga yana daɗewa a waje bai koma gida, ku arshe shi ya tafi gida wallahi. Gudu da gudu. Wallahi Allah ku kora shi. Wallahi kun taimake shi, kun yi aikin Allah. Ya zo yana yin abin da bai sani ba, tuna masa cewa akwai ƴar mutane a gida, wallahi kun yi aikin Allah. Sai Allah ya ba ku aljanna don wannan. Wallahi ba daidai bane muna da abokanai a ce wai namiji yana yin ba daidai ba, a bar shi ya ci gaba da yi, ba daidai bane. Wasu abokanan har su ɗauko ƴan mata kuma su sake kawo masa saboda ya lalace. Wani za a gani kai kana zaman lafiya a gidanka, su ba sa zaman lafiya a gidansu, sai a so a bata ka. Wallahi ba daidai bane. Abokanai suna ceton abokanai ranar gobe kiyama.
Ƙawa tana ceton ƙawa ranar gobe kiyama. Ƙawance fa abu mai kyau ne fa. Abu mai kyau ne ƙawance, amma idan yayi kyau ya gyaru. Kar ki je gidan ƙawarki da zumma kina so ki ji duk wani sirri za ta yi. Kwanciya ya aka yi, me ya siya miki, babu ruwanki. Ki kin je duba su ne, ya kuke, ya kaza kaza, kwana biyu. To dan Allah ki zauna ki yi haƙuri. Aure fa haƙuri ake. Kin ga kina da mutunci, ko ba komai iyaye ki ana ganin su da mutunci da kima. Dan Allah ki zauna ki yi haƙuri. Kin ga yadda sakin nan yake yanzu a duniya. Ki zauna kullum in kika je tuna mata Allah. Wallahi kin samu lada. Amma duk da abin da za ta faɗa, ta buɗe baki ta gaya miki an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, sai ki ce zo, ya dai fi zaman gida. Ya fi zaman gida. Wannan ya fi yawon banza. Wallahi auren ki zauna ki masa addu'a, kar ki masa mummunan addu'a, ki taya shi da addu'a, ki masa addu'a mafi alkhairi. Muna ganewa? Ku ga a gaya mata, a gaya mata, sai ki ga an zauna lafiya. Kin je gida kina sallah, ki sallar dare, ki daga hannu ki yi addu'a, ki roƙan mata Allah. Masifan da ta shiga da bala'in da ta shiga, Allah ya kawar da shi. Allah ya shirye mijinta, ba ta sani ba, Allah sai ya kare naki auren da ƴaƴanki da zuri'arki saboda kin yi addu'an alkhairi ma ƙawarki. Mun gane wannan? Amarya mata mu sani, da tsohuwar uwar gida iri na, da amare sabbi, da yamu yamu da muke aure, ki sani cewa wannan wayar ba wurin baza haja ba ce. My new phone, my husband bought me a new phone, help me celebrate. This is my new gold, my husband bought me a new gold, my husband bought me a new car. Kaza kaza. Who are you telling? What is so special about it? Kafin ki sa gwal, wallahi wani gwal ɗin baki saki kusa da shi ba. Abincin da kika ci, akwai wanda suka ci yafi naki. Gidan da kike ci, akwai miliyan suna da wanda ya fi wannan. Idan Allah ya yi miki ni'ima, ki gode wa ni'iman Ubangiji, shukur zaki, sadaka zaki, kyauta zaki, ki gode wa ni'iman Ubangiji a ɓoye. Ki fito fili ki ɓoye abin da zaki sa mijinki ya gani. Wannan shine kin gode wa ni'iman Ubangiji. Amma mu sani, wata bakin mata, wani bakin wani, idan ya ga waya, na rantse da Allah mijinki ya daina ciyar da ke har abada. Dan lalacewa, wai taliya, in ai taliya wai sa sa status. My lunch, my dinner, my breakfast, my kaza. What kind of women are we? What kind of women are we? Abinci taliya dai, taliya dai. Wannan dalili kamar macijin ki sa mana shi, ke taliya ce ban gama gani ba ko Indomie. Ah. Kuma idan an zo ƙarya ne, sai kin zo kin yi amai, sai a ga gari da kulkuli. Ƙaryar banza, ƙaryar wofi. Ma za ki ko ƙarya. Muna ganewa? Iya girki is important. Two ways to a successful marriage. Ko two ways to bring a man down in a matrimonial home is through his bed and his stomach. Through his bed and his stomach. Idan kuka lura, maza Allah ya su da kwaɗayi. Maza ba suna da kwaɗayi. Duk yadda kika ga namiji yana da sakatariya a office, ko yana da wata mai sai da abinci a ƙofar office ɗinsu, idan kika ga yana patronizing ɗinta yau da gobe, ta iya girki ne, abincin yana mishi daɗi. Kullum na ba da wannan labari, ni wallahi ban yarda da wannan abun ba. Ban yarda da wannan abun ba. Na taɓa raka mijina ya je wani conference wata rana, muka je muka sauka a wani hotel. Da aka kawo mishi wani salad, ni ban iya salad ɗin ba. Ni ne ban taɓa ganin salad ɗin ba ma. Aka kawo wani salad kawai da ya dinga ci, wallahi kamar wani irin mayunwaci, raina ya mummunan ɓaci. Yana ta gabza, yana ta gabza, raina ya haɗu ya ɓaci. Muka zo da yamma za mu fita, sai ya ce mun mu zo mu je. Sai na ce kai, ni kaina na ciwo. Tuntuni za mu je, na ce masa Allah ka yi haƙuri, kaina na ciwo. Kuna kaman bacci ne, bari ni bacci. Yana fita ya tafi, na ɗauki hijabi na sama. Na sako, na bi lift, na sako hotel, na yi kicin. Yaya, na ɗauko menu, na ce da Allah su koya min wannan salad. Nawa zan biya ne? Wai all part. Cooks ɗinsu akwai baturai, akwai waye. Suka zauna, Allah suka koya min tas. Na naɗe, na sa, alhamdulillah, na dawo. Weekend ɗin da muka dawo, na baza salad. Ya yi wani irin murna, dama kin yi kyau da ya fi wannan ma na iya. Dan Allah bai fi mun ba? Bai fi mun ba? Kun ga ɗaya? Kun ga mistake ɗin mata guda ɗaya? Kun ga wannan? Duk abin da mijinki yake so a cikin counseling ɗin da muke wa mata in za a yi aure, you must ask wani abinci ya fi so, me yake ba shi haushi, me yake sa shi farin ciki. Dole ki tambaya ba. Wallahi aure dabara, duk da zaki ki zauna aure ki zauna.
Na san wata mata da ta je garin su, ba don't want to mention name, ta je garin su ta ɗauko 'yar aiki ta kawo. 'Yar aiki ta ci jan miya, ta yi wanke-wanke, ta yi shara. Ashe 'yar aikin nan kyakkyawa ce. Yaushe kina da mai aiki ki tura ta gyara gadon miji? Wani irin lalacewa ne wannan? Idan za ta yi taya ki shara da wanke, ai abincin miji ba ta isa ta kai masa ba wallahi. Ai mijin ki ke ne mai kai masa abinci, in bai ganki ba ma ba zai iya ci ba. Wannan shine lafiya. Ha, ta je ta ɗauke ta, ana riƙe kiya, tuka mota, yi nan a yi nan. Shi kuma miji baya son cin abincin yan gayu, ba Fulatani ne. Abin da yake son ci shine irin abincin gargajiya, a yi burabusko, a yi tuwon dawa, a yi miyan kuka, a yi kunu, a yi wa, shi ne kawai ke son ci. Aka zauna aka baza, yana ta fama. Sai kawai wata rana ta yi girki matar, yar aikin ba ta lafiya, yana cin to sai ce, "Kai, amma ba wacce ba ne ta yi girkin nan?" Ya cira ta ce, "Eh, ba ita ba ne, ba ta jin daɗi ne." Sai ta ce mata, "Lallaɓo ki zo ki tuga masa." To ni Juwairiya, Allah kare nan wannan rana. Kin san ni ne ranan da ya buɗe baki ya ce mun wannan abincin a kira ta tuga masa, ba zan yi komai ba. A ranar ta daina aiki a gidana, zan ba ta kuɗi, zan nemo wata a inda muke, in ce dan Allah ga 'yar aiki a jiya ko kuma kafin ce ta tafi sai ta koya min duk abincin gargajiyar na iya. Tana yi, ina koya, ina iyawa, ina presenting. Wannan shine lafiya. Ke kin zauna da Inyamurai da Yarbawa da duk traditional food ɗinsu ba ki koya ba. Kin zo na koya ba, kin ƙara a make up da aske gashin gira. Ki je ki zauna ki ɗauki awa 2, awa 3, ke ba istighfari ba, ba salatin Annabi ba, hailala ba, an aske gashin gira, kina zauna a wurin jingirshan, ba kya koyan komai. Miji ya zo ya tashi, ni fa wallahi na yi bacci. Daurewa ake, ki tashi ki yi aikin miji. Ki tashi ki, kina tashi yau ki zo ki ta yi sallah ne da safe kafin ya taso. Aiki ake a gidan aure. Ya tashi da safe, ko inan shi tsafta, sanda zuwa, yana ji kina mutunta shi. Duk muryar da ya je yana bishi, wallahi kina addu'a, kina gaya wa Allah, kina yawaita sadaka, sai ya ji kawai kamar annoba. Tana yin gashi yanzu ana tallan mata a tire kamar yadda ake tallan kosai, kamar kosai wallahi. Wayan nan har a gaya miki wani iri namiji yake so, doguwa ce, fara. A wayan nan akwai groups haka ake yi wallahi. Ke ki zauna kina wasa a yanzu, ke ba kiyamun laili ba, ba sadaka ba, ba walha ba, ba komi ba ta yi, karatun Qur'ani ba kiya ba, sai kallon series. Ki zauna kina ta kallon series, ba wani abu. An wautar mana da hankali. Magariba za ta yi kina jiran series. Miji na nan ya bazu a duniya, ga 'yan mata iri iri a duniya. Ki dawo gida ki ce kin kulla da bokaye. Wai ya billah. Sannan mata mu zama masu tausayin maza. Jiya na bada wani labari, yau kuma zan bada labarin nan saboda wayannan mazan. Abin da yasa zan yi labarin nan saboda wayannan mazan da kuma matan da ba su jiya ba. Kun ji na cewa there is power in the tongue of a woman. Kun ji na faɗa, na sake na faɗa da wannan ba daga waje ba ne, labari ne da na sani. Mijinta yana nan, muna ganewa, bai samu aiki ba. Ita ta masa komai a rayuwa, tana taimaka masa, tana tausayinsa, tana komai. A ranar sai ya samu aiki, mukami babba ya samu. Ta ce tana zaune, muna ganewa, tana zaune kawai sai ta ji waya. Ta kira shi a waya, ta ke dan Allah, that was 1 na dare, kira Allah ki bani ina aiki, kaza kaza kaza. Ya kai wata 3, wata 4 bai dawo gida ba. Ta kira shi, ya zama masifa, yana aiki, ya barta da yara shida ko bakwai, bai zo gida ba saboda mukami. Kun san dai wannan mukamin bala'i ne ko? Kun yarda mukamin nan bala'i ne? Da ta ɗauki waya sai ta zauna, bai kashe ba, ita bata kashe ba, shi kuma ya already har wani waya ya fara wani waya. Tana ji ana magana tun 1 na dare har to 5 na asuba. Yana waya tun har past 4 fa, to 5 mana, yana ta ji, tana ta jin me yake faɗa. Da ta ajiye waya sai ta je ta yi alwala, ta yi sujada, ta gaya wa Allah, ya Allah, in ka san aikin nan tsira ne a gare shi da ni matarsa da danginsa da 'ya'yansa, ya Allah ka bar shi a aikin nan. Idan ba aikin alkhairi ba ce mashi mun ma 'ya'yansa da danginsa, Allah ka raba shi da aikin nan. Wallahi ran Juma'a aka yi wannan abu, Monday yana zuwa aka ba shi takardar sallama. Takarda aka ba shi takardar sallama. Ita ɗaya kuma mijinta ya samu kuɗi. Why you shouting?
Mijinta ya samu kuɗi, sai ya zo gida daga tafiya. Ta buɗe dashboard ɗinsa, ta ga kuɗi, ta kwashi kaya ta kai. Da zai tafi, ta kuɗin da ka bamu ba zai ishe mu ba, kaza kaza kaza. Sai ce, don Allah matsa mun, ni ban da kuɗi, kaza kaza. Da ya tafi, da ta yi kuka, sai ta ce, "Allah, na roƙe ka, wannan kuɗin da yake mun barazana na gani ya hana, Allah ka raba shi da shi." Wallahi bai kai wasu kilomitoci ba, armed robber suka tare shi, aka ƙwace mota, aka ƙwace kuɗi, ya dawo gida. Ta ce, tun daga ranar na gane cewa addu'ar mace masifa ce. Kullum na gaya wa maza, idan ka bar mace ta maka mummuna, wallahi kama ka zai. Two powerful women in a man's life, na faɗa, mahaifiyarsa ne da matarsa. Idan matarsa ba, mamansa ba ta da rai, to the powerful woman in his life is his wife or wife. Wallahi addu'an mace karɓar ne that we don't know. Kullum ana gani kamar mata wulaƙantattu ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san dalilin da ya ba mata daraja uku. Wallahi idan kana neman abu a office, ka nemi matarka, ka ce, "Baiwa Allah, ba ta ɗan kuɗi, ba ta siya mata wani abu, let her be happy. Baiwar Allah, wallahi ana so a yi kaza ne a office, an taya ni da addu'a mana." In Allah ya wannan farin ciki da ta maka addu'a, ka ga ikon Allah. Ta maka addu'a, ka ga ikon Allah. Amma idan kana gani ita ce wulakantacce, na rantse muku da Allah sai ya wulakanta, ko dan waye shi. Idan bata cuce shi, bata cuce shi, wallahi sai ya wulakanta. So that is the reality. Auren nan ko is a life contract, Allah ne ya haɗa mu. Ba ce a wulakanta mace ba, mace yar baiwa ce. Amma yau da mun, saboda babu da isasshen hankali mata, wallahi babu da isasshen hankali. Allah ya sani babu da isasshen hankali. Ba ni na faɗa ba, Annabi ya faɗa. Babu da isasshen hankali. Hankalinmu wani iri ne. Ko in ba don hankalinmu wani iri ba, ta tsaya dan miji bai yi mu'amalar aure da kirki, ki sadu da boka? Ai rashin hankali ne wannan. Mun gane rashin hankalin mu. Mace ki je kawai kina bin ƙanin miji, ai rashin hankali ne wannan. Mun gane wannan? A ce wai saboda yayi miki kaza ki ɗauki wuka ki saka masa haka kawai, ki siya tikitin zuwa jahannama dan namiji ya kama aljanna, kina zaune kin yi jahannama saboda shi. A kin san ka babu da hankali. Ai babu hankali. Dole a taimake mu mazan da muka aura. Shi yasa Annabi ya gaya mana irin mazan da za mu aura. Ba garabiti ba fa, ba muna maza ba fa. Dole mu yi auren da ya dace. Sannan tausayin miji, idan kina sana'a, kina so ya siya miki takalmi, ya siya miki hula, dan Allah mata guda nawa kuke siya wa mazajen mu kayan sallah? Rowa masifa ce. Mu nawa muke siya wa mazajen mu slippers, turare? Maman shi yaushe kika taɓa siya mata wani abu? Ana fadanci fa a gidan aure fa. Cikin counseling ɗin da muke tambaya da muke shi ne ba, mijinki wa ya fi so a danginsu? Duk mijinki da kike da shi akwai wanda ya fi so. Ki tambaye mijinki wa ya fi so a danginsu. In kika samu wanda ya fi so, use that as a weapon. Haka yake yi. A'a, kin je wurin maman shi kin sare mata ɗaki, kin goge, kin yi kaza. You learn from that. Mun gane wannan? Kuma duk inda kika ji ana soyayya, ana koyon abubuwa, ki koya. Kar ki riƙa zama wawiya fa, ki koya. Ki sa kuma addu'a, ki karanta Alkur'ani, ki roƙi Allah, ki sadaka. Allah yana karɓan addu'a. Muna ganewa? Mutane a nan sun san da yawa na ba da labarin kaina. Saboda yarda da Allah, na ba da labarin kaina ni, mutane da yawa sun ji na faɗa, na sake na saboda Allah ne ya mu. Likita, ina da scan result har yau na ɗauka na kalla, sai ce Allah subhanahu wataala kenan. Ya ce ba zan aihu ba. Duk wanda ya ce zan aihu, ya ce wallahi ba zan aihu ba. Babu ma alamun aihuwa a jikina. Wallahi summa billahi la ilaha illallah. Na je na ɗauki wannan takardar, na je na yi alwala, na sunkuya, na yi wani alkawari da Allah, na yi addu'a, kwana 40 bai cika ba na ciki. Ban ma san na ciki ba, ban san ina ciki ba a kwana 40. Ba zan yi haila ba daga wannan watan ne Allah sai wata shekara. Haka nake, ba zan yi ba. Duk ƴaƴana ni karkar ba taɓa yin wayan haila ya ɗauke ni ƴaƴa. A'a, haka na yi wannan abun. Na zo, bayan na zo aka zo ana kai komo, kai komo, kai komo. Aka ce aka bani ni ne chloroquine, ni ne wannan maganin zazzaɓin, ashe ciki ne. In faɗa in ce ina da ciki, ban faɗa ba sai da ciki ya wata 5. Tsabaragen ba na so ko in faɗa a ce ƙarya ne. Tun daga scan result, ‘'Ya'yana shida, ina da maza biyar, ina da mace ɗaya. Ki yadda da ikon Allah, yadda da Allah ne ba ma yi. Ba gashi ba na cewa ki addu'a ki kai.
Wallahi addu'ar nan tun ba yau ba nake yi, kin san ba ki yarda da Allah ba. Kina cewa addu'ar nan tun ba yau ba ke, wallahi ba ki yarda da Allah ba. Idan kin yarda da Allah, ba ki saki faɗa wa Allah wannan ba. Allah ba abokin wasan ki ba ne. Ki yarda da Allah a aure, ki sujada, ki gaya wa Allah, ki istighfar, ki gyara halayen ki. Wallahi Allah zai baki yadda ba ki zato. Amma waye namiji? Akwai muqallabul qulub, mai juya zukata yana nan. Musarraful qulub, Allah yana nan. Wannan shine mu mai da al'amar mu wa Allah, mu yarda da Allah, wallahi ya isar mana. Sannan ki zamanto mai haƙuri, mai juriya, mai haƙuri, mai juriya. Allah ya ce inna Allah ma sabirin. Allah yana tare da masu haƙuri. Duk wani auren da babu haƙuri ba aure ba ne. Duk wani rayuwa da babu haƙuri ba rayuwa ba ne. Dole sai mun yi wannan, mun zamanto masu haƙuri. Wata rana dole a aure, aure karkar ɗin shi ba a taɓa yin auren da mace ba ta yi kuka ba, ba a taɓa yin shi ba. Ba a yi shi ba tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba a yi shi ba. Kishi na gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ma irin namu ba ne. Wani mu kishi muke yi? Kishi ne Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda. Tana kwance da Nana Aisha da Nana Hafsa suna kwance. Nana Aisha tana ƙirjin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ita Sauda tana ta kafan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai aka gama abincin Sauda, sai aka kawo. Ana kawowa sai Annabi ya sha pepper soup, sai ya ce kai sun daga daɗi. Da ta ɗauki pepper soup ɗin, Nana Aisha sai ta watsa mata a ciki. Ta watsa mata a ciki. Da aka kawo na Nana Aisha, sai ce ma na Sauda ita ma ta rama. Ta ɗauka ta watsa a gidan Annabi. Ke kishi kike yi? Kishi ana competition ɗan bantan nan, kina ganin ana neman aljanna ƙarara na competition, kin zauna kina ta leƙe, miji yana ɗaki da mata kina leƙe, ni dai Allah ya isa, ni dai Allah ya isa. A'a, oh, kin faɗi ai. Wannan jaraban ai baki ci ba. Wai Allah ya isa, wai wai Allah ya isa. Ana competition ɗin gayu da magana, ana baza soyayya a tire, ana neman aljanna, ana magana neman aljanna, kina Allah ya isa, an barki a baya, kina ta leƙe ki ga me suke. Wayyo bayar Allah. Allah ya ce inna Allah ma sabirin. Allah yana tare da masu haƙuri. Wata rana Nana Fatima, Allah ya ƙara mata yadda, ta ji wata labarin wata mata, aka ce mata idan ba ta yi hankali ba wannan matan za ta riga ta shiga aljanna. In ba ta yi hankali ba, ba fa ce ba ta shiga aljanna ba ne, amma za ta riga ta shiga aljanna. Ke da ni, maimakon mu yi ƙoƙari mu ga meye take yi za ta riga mu shiga aljanna, za mu zauna mu yi ta gulma. Ke da Allah, aljannan nan dai ba nata ba ne, na Allah ne. Allah dai ya rufe asiri. Wallahi matan ma iya yi ya fi ƙarfin ta wallahi. Ki ta gulma, ke baki koya ba. Wannan matan da ta tashi, sai Nana Fadima sai ta nemi gidanta, sai ta je. Tana zuwa gidanta, ta yi sallama, ta yi mata maraba, ta gaishe ta, ta bata ruwa, ta ce mata na zo kitso ne. Sai ta ce Allah sarki, mijina baya nan, amma ki haƙuri ki dawo gobe, insha Allah zan miki kitso, da lafuza masu daɗi, da lafuza na kimantawa. Ta gaya mata tana ƙarƙashin wari. Wallahi yau da za a ce yar Tinubu ta zo nan, ta zo nan hall ɗin, a ce dukkan mun nan da muka taru a hall ɗin nan a zo a kitso, wa yake maganar miji, wa zai tambaye shi? Kawai abin burin shine na yi wa yar shugaban ƙasa kitso, ko yar gwamnan Lagos ne, kina Allah Allah ki mata kitso. To wannan muna maganan yar shugaban halitta mutum da aljan shi yake magana, badaɗin Allah sallallahu alaihi wasallam ake magana, shugaban matan aljanna ita ke magana. Ke da ni, waye san an karɓa sallan mu? Waye sani kina banga kina iya yi? Waye sani? Allah ya karɓa mana, Allah ya ba mu aljanna don rahamarsa. Ana zaune sai ta ce ta dawo washe gari don ta gwada irin ladabi da biyayyan matar. Washe gari da ta dawo, sai ta ɗauki ɗanta Hassan, tana da Hassan da Usaini wanda kunika ne. Ta ɗauki ɗanta Hassan sai ta zo da shi. Bayan ta gaishe ta, ba ce mata yi ba, ke yanzu dan Allah saki je ki ɗauko kuma yaro ki zo da shi, ni wallahi mijina baya son yara, ba ka ta yi ba fa. Sai ta ce to shi ke, ta zauna da ita, ba ta ruwa kuma. Sai ta ce wannan ɗanki ne? Ta ce ɗana ne. Ta ce Allah sarki, gashi ban ce wa mijina za ki zo da yaro ba, saboda jiya ke kaɗai kika zo, sai na ce za ki zo kitso, ban ce da yaro ba, ki yi haƙuri, ni ba na son faɗa masa abin da ba daidai ba. Kun ga wanda ta san me take yi. Ya fita ya tafi. Bayan ya fita, bayan ta fita ta tafi, gobe ta zo da Hassan mana.
Sai ta ɗauki Usaini, tana zuwa da Usaini, sai ta ce mata ta sake bata ruwa, amma wannan ba yaron jiya bane. Ta ce a'a, na jiya Hassan ne, wannan Usaini. Ta ce wayyo, na ce masa zaki zo da Hassan, ban ce da Usaini ba, dan Allah ki yi haƙuri fa. Ta ce ba komai, ta tafi. Ta ke za ki iya wannan? Dan Allah za ki iya? Ba za ki ba fa. Wai dan ki ba za ki ba ma bayar Allah, sai dai kawai haɗa rantsuwa ɗaya ko biyu da ba za a rasa ba, da baka isa ka yi rantsuwa ba. Eh, su ne kawai, tunda la ya'lamul ghaibu illa Allah ko shi ne kawai. Da ta zo ta tafi, sai ta gaya wa mijin, sai mijin ya ce mata dan Allah idan ta tara rundunar gidanta karkab ahalinta, ki mata kitsan na yau, kar ki sake mai da ita. An zo za a yi kitso, an zauna za a fara kitso, kawai sai ga mijin ya zo ya doka sallama, salamu alaikum wa rahmatullah. Yana tsaye a ƙofa, ba irin mazan yanzu ba da sallaman da shiga gida duk war haka ake shiga. Wani ma baya sallama, ru haka yake shiga gida ba sallama. Balle ai koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya dawo daga tafiya ya tsaya a wani guri tukuna don ki gyara. Duka babu, ba ilimin zamantakewar, sai wa wa sai an yi magana. Kin san sunnan da mazaje suka fi so shine a ƙara aure, ba control, ƙara aure, ƙarawa, amma abin cikin gidan ba iya komi ba, abin da aka iya. Tana nan sai ta ce ma Nana Fadima, ku duba Nana Fadima, ku duba darajar da Allah ya yi wa Nana Fadima, Allah ya kara mata yadda. Amma sai ta ce mata tashi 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 tashi, da fatan Fadima Ukasha za ta yi koyi da halayyar Nana Fadima, da fatan za ta yi koyi da takwararta mai sunanta. Ta tashi, sai ta ce tashi tashi ki shiga ɗaki, ga mijina ya zo. Ba mun ce mu ne wayayyu ba, mu ne yan gayu, mun yi makaranta ba. Kina zaune a dining, nono a buɗe,
riga yayi nan round round, ga dimple, ga wushirya, ga waya mai dogo, ga gashi. Miji na zaune a nan, ke wawiya kina zaune a can, ana cin abinci. Eh, ga gawar ki fes fes, ana cin abinci. Kai, sannan ki baya gajiya? Lafiya lau malam. Ke kuma kina zaune, ai kawana ne, mun yi ta wani kawa dining da ke dawa. Haba bai wa Allah, dawa. Gwara a kira ki mai kishi da a kira ki wawiya. Wallahi gwara a kira ki mai kishi da yau na ga wani abu na a auren Rarara da Aisha Umaira nan, na ga aka sa wani abu ce mata wawiya ita ce take yadda mijinta yana da wata kawa. Ka auren Aisha Umaira da Rarara ya koya mutane hankali, ko ba ka bane? An ce abokiyar aikinsa ne, yau kullum suna tare, ga sun zama mata da miji, kai kuma kin zauna a gida, ko ba ka bane? Ta ce mata tashi ki shiga ɗaki. Ta shiga ɗaki. Da yake Nana Aisha, na Fatima, Allah ya kara mata yadda, karatu ta zo ta tsaya ta window tana leƙawa ta ga me yake can. Kawai sai ta je ta shimfiɗa tabarma, ta kawo ruwa ta ajiye, ta fita, ta ce masa wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya shiga, ta ɗauki hankacin, ta share masa zufa, ta ɗauki itacen. Allah Ubangiji ya saka mata da alkhairi, yanda kake kula da mu Allah ya kula da kai, Allah ya tsare ka, Allah ya tsare rayuwarka, abinda kake nema na alkhairi Allah ya baka. Tana ta masa addu'a, ta kai shi ta ajiye itacen, ta ɗauko shi ta kawo tabarma ya zauna, ta ba shi ruwa, ta share zufa, tana ta addu'a. Nana Fadima na leƙe ta window. Bayan yana sai ta ce masa da ni da Nana Fadima ne ina mata kitso kan. Sai ce to ki gaishe ta. Sai ta fita, ya fita. Nana Fadima ta ce dama abin da ya kawo ni kenan, ba gama kitso mata arshi. Abin da ya kawo ta kenan, ta ƙara ilimin soyayya. Ke guda nawa kika koya? Sai ki kina cewa wallahi ina masa girki, ga tsafta, ga komai, yana bin wata matan. Wallahi ta fi ƙarfin ki, wala ki sani. Duk yadda kika yi, wallahi ta fi ƙarfin ki. Allah ya yarda da ita. Ta fi ƙarfin ki, ta fi ƙarfin ki kawai. Ki yarda ta fi ƙarfin ki, ki tsaya a matsayin ki baiwa Allah. Duk bokayen ki da ƴan tsubbin ki da masu sihirin ki ba su san da ita wallahi. Ba ki san tsakanin ki da Ubangiji ba. Ki yarda da ikon Allah. Allah bai ya tsubba ɗaya ba, dole wata tafi ɗaya, tafi wata kawai. Ummu Sulaim, ɗanta ne ya rasu, ɗanta ne ya rasu. Muna ganewa, ɗanta ne ya rasu, miji ya dawo, ya dawo, ta ce masa, ta yi kwalliya, ta sa turare, ta dafa abinci, ta gaya mutanen gidan kar a gaya masa cewa ta rasu, ɗan ya rasu, saboda yana son ɗan. Ta zauna, ta ba shi abinci, ya ci tukunna, turaren ya ja shi, suka yi mu'amalar aure kafin ta gaya masa. Idan Allah subhanahu wa ta'ala ya baka ajiya, a idan wani ya baka ajiya, zaka bashi ne in ya zo karɓa, ko kuma zaka jinkirta sai ka ga dama ka bashi? Ya ce a'a, idan mutum ya baka ajiya, lokacin da yake son ajiya da lokacin zaka bayar. Ta ce alhamdulillah.
Ɗan mu wani Allah ya masa rasuwa kaza kaza. Yace shi ne kika bani nayi kaza nayi kaza ba ki gaya mun ba, nayi kaza nayi kaza ba ki gaya mun ba. Ta ya tashi da safe na gida Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya gaya wa Annabi, Annabi ya murmushi, ya ce Allah ya barci wannan mu'amala. Sai da suka haifi yaro, wani yaro guda ɗaya ya haifa ci yaran sa jikokin su kenan guda tara, mahaddatan Qur'ani guda tara. Addu'ar Annabi ya kama, aihuwa ta yi albarka. Mun gane wannan? So ki nemi auren da zai albarka, auren da zai albarka. Idan muka gyara, mu ne za mu ji daɗi, society za ta yi kyau, za ta yi albarka. Sannan jarabawa a ko'ina, Allah yana jarabta kowa.
Ya jarabce mu
a dukiya, a ƴaƴa,
ya jarabce mu a auren mu, a makota, a dangin miji.
Ya jarabce ki a gidanku, ya jarabce ki da ke karan kanki. Duk abin da kika sa hannu a kai ya lalace, jarabawa ce. Muna ganewa? Allah yana cewa kullu nafsin za'iqatul maut nabluukum bi sharri wal khayri fitna wa ilayna turja'un.
wal Dukkan rai
zai ɗanɗana mutuwa. Za mu jarabce ku daga abubuwa
wancan
sharri da alkhairi, yace dukkan sa fitina ne. Allah ya ce sa'annan za ku dawo wurin mu. Mun gane wannan? Sa'annan wurin mu za ku dawo, inji Allah. Idan Allah ya baki izinin arziki, jarabawa ne. Miji marasa ji jarabawa ne. Ya baki mata mai kirki, jarabawa ne. Duk abin da Allah ya ba mu jarabawa, za a tarbe mu ko za a jarabce mu. To mu sani Allah ya ce za a jarabce mu. Wal nablu wannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi was thamarat. Allah ya ce wa bashirus sabirin alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah zai jarabce mu daga abubuwa na yunwa, na tsoro, ya rinkewar ya rayuka, abubuwa itace, abubuwa da yawa, gonaki, whatever. Amma ku yi ma masu haƙuri albishir. Su ne wanda idan musiba ta same su za su daga Allah muke, daga Allah za mu koma. Mun gane wannan? Sannan Allah subhanahu ya ce innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Allah zai ba wa masu haƙuri ladan su ba tare da tantancewa ba. Sannan mu sani cewa Allah ce inna Allah ma sabirin. Allah yana tare da masu haƙuri. Duk wanda ya zama to masu haƙuri, Allah subhanahu wa ta'ala zai dafa, zai taimake mu. Sannan akwai zaben ƙawaye da abokanai. Miji yana da cikin wanda zai iya zaɓa miki ƙawaye, gaskiyan al'amari, domin ba kowa zai baki. Babanki ya ɗauki amana ya bashi, in kina abun da ba daidai ba dole ya sa ido, don haƙƙi ne, Allah zai tambaye shi. Saboda haka ki zama to mai biyayya. Muna ganewa? Kar ki zama mai taurin kai. Dole in za a kina da aure, kina da kima, ce ƙawarki tana yawon bariki, bai yi ba. Mun gane wannan? Dole ki nema ƙawa mai mutunci, mai kima, ke ma saboda a gani ki da mutunci. Muna ganewa ko? Sannan sai akwai tsafta. Mace ta zamanto mai tsafta. Gaskiya al'amari ba gazama ba. In nace tsafta, ba fanna maganar tsaftar jiki ba kawai. Ku lura, idan na tsaya na ce tsafta, ki dinga duba tun daga imaninki. Ni na ce tsafta, ba na nufin ba tsaftar gashi tukunna waye. Tsaftar imaninki, ya tsakanin da Ubangiji yake, tsafta ne wanda ya kamata ki duba. Shi ne tsarkakakken tsafta. Idan kina da conscience, kina da imani a rayuwarki, kin san Allah, kin san da ma'aikin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kin san halal, kin san haram, kin san abin da zai halaka ki daga duniya har kiyama. Ki gyara zuciya, ki zama mai tausayi, mai sanin ya kamata, mai haƙuri, mai juriya, mai kyauta, mai sadaka. Ki zamanto zuciyarki mai taimakawa mutane ne. Ki zamanto zuciyarki mai ibada ce. Kar ki zo ki bar zuciyarki ya lalace, ya zama qalbul mayyit. Sannan tsaftar jiki, ya kike tsaftace kanki, ya kike tsaftace muhallinki, ya kike tsaftace ɗakin mijinki, wani turare kike amfani da shi? Duk wayannan dole ki gane. Sannan kuma ki zama mai hikima, ki zama mai hikima. Kar ki zama mata kawai anyhow, ki zama mai hikima a rayuwa. Mun gane? You must be creative. Ki zama very creative, ba ki zauna kawai haka ba. Sannan kuma ki zama mai, kar ki zama mai rowa, kuma kar ki bari mijinki ya zama mai rowa. Akan maganar rowa, kun sani cewa rowa halayya ne na gidan wuta, ba halayya bane na yan aljanna. Dole mu zama so masu kyauta. Sannan banda almabazaranci tsakanin miji da mata, babu almabazaranci. Almubazzari dan uwan shedan ne. Duk wanda yake almabazaranci Uwan shedan ne. Mu zamanto muna kimantawa, kuma mafi kyawun sadaka shine namiji ya yi sadaka a gidan shi, ciyar da iyalinsa, shine mafi kyawun sadaka. Sannan mata, mu sani cewa ci gaba ne a kawo ki dafa ki bayar. Wallahi rowa masifa ne. Duk gidan da ake ci ake sha, to akwai alkhairi. Sannan fushi a rage shi. Fushi hanya ne na halaka kowane iri. Fushi masifa ne, fushi bala'i ne, fushi tashin hankali ne. Dan Allah mu kula da wannan, mu sa Allah a gaba, mu gane cewa rayuwar nan mu ne yau, gobe ba mu ne ba. Da wannan zan tsaya, saboda in akwai tambayoyi a yi tambayoyi mu fahimci juna. You can go ahead and ask any question you want to ask. Ina maganar dama na, ina maganar hagu na, ina maganar wanda suke fuskanta na. Any question you have, you go ahead and ask your questions. Mun gane wannan forum ne na fahimtar juna. Mun gane akwai tambayan da ya daɗe yana damun ki a zuciya, you want to ask. Idan ba za ka iya yi da baki ba, ki ɗauki paper da biro ki rubuta ki bani in an same ki. Mun gane wannan. Sa'annan mu mayar al'amarin mu wa Allah. Dan Allah mata, mu yawaita istighfari, mu yawaita sadaka, mu riƙe Allah. Duniyar nan yanzu ta zama abin tsoro wallahi. Mu riƙe Allah, mu zama masu addu'a ma ƴan uwa da abokan arziki. Duk wanda kaga ta lalace ko ya lalace, ƴaƴanmu nan masu shaye-shaye, ƴaƴanmu masu sace-sacen nan, masu sara suka, masu abubuwan da bai dace ba, mu yi musu addu'a, mu gaya wa Allah. Allah ne kadai wanda zai tsaya mana. Idan muka kaskantar da kanmu gaban Ubangiji, Allah zai dafa mana. Auren rakin mu, ƴaƴanmu da suka zauna ba auren raki, Allah ya ba su. Mu roƙi Allah ya sa mazajen mu da iyayen mu su ciyar da mu halal, shayar da mu halal, da mana sura na halal. Abinda ba za mu iya ba, Allah ya iyar mana. Gwamnati da muke gani ana wahala a cikin gwamnati ana waye, Allah shi ne Arrazzaq, zai ciyar da mu. Allah ya ƙara mana juriya da haƙuri, ya rufa mana asiri duniya da lahira. Idan akwai question, a kawo question kafin a tashi. Bismillah, the floor is all yours. Go ahead. Any question? If you have any question, go ahead and ask from every angle, both male and female. Any question, I'm going to answer, insha Allah rabbi. Abinda na faɗa daidai, Allah subhanahu wataala ya ba mu ladan, sai samu tarayya ladan baki ɗaya. Wanda dai kuskure, ƙasar ƙarancin ilimi ne da kuma tuntuɓar harshe irin na ɗan adam. Ina roƙon Allah subhanahu wataala ya hana ku jin ba daidai ba, ya sa ku ji daidai, kuma ya ba mu ladan baki ɗaya. Don nake cewa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allah mu kabbara mu wannan baiwar Allah. Jama'a, mu kabbara mu wannan baiwar Allah. Duk wanda yake imani da Allah ya kabbara mu wannan baiwar Allah, ta yi ƙoƙari. Ubangiji Allah ya saka mata da sakayya mai kyau. Allah Ubangiji kuma ya mai da ita gidanta lafiya.
Na gode. Ina lecture. Babu tambaya? Babu tambaya? Ikon Allah. Ba ku da tambaya? Ah, kun burge. Allah kun burge. Babu tambaya, maza babu tambaya. You don't have any question? Akwai tambaya? Ba ka so a nuna ku a ce kun yi tambaya ne? Ni na san kuna da tambaya, kun yi tambaya. Police officer, you don't have any question? Dan agaji, you don't have any question? No question. Malamai? Thank you very much for appreciating my lecture. I only hope you're going to use it practical in the aspect of your marriages, taking care of your children, your work itself. You're welcome. Yes. Bismillah. Lafiya, ina gajiya. A bashi mic a ji.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Malama, tambaya ta nan shine ina son san hukuncin mace mai ciki wadda laulayi yake damu, wadda laulayin ma yakan iya hana ta ibada akan lokaci. To shi ne nake so na san hukuncin wannan mace. Ibadan za ta rama shi ne a duk lokacin da ta dawo daidai, ko kuma ya za ta rama wannan ibadan nata?
Allah ya saka maka da alkhairi. Allah Ubangiji ya saka maka da alkhairi. Mata ne suna zaune a nan rutu-rutu, amma sun ce ba tambaya. Ga namiji ya ɗauko abin da zai amfanar da mu da yawa. Cewa ya yi, kun ji abin da ya ce, menene hukuncin mace da laulayin ciki hana ta komai? Muna ganewa?
Allah Subhanahu wataala ya turo mana sai halitta na mamsala ya karanta da mu addini. Matukar hankali na jikinki, ba su ma kika yi ba, ba fita ya ci, duk halin da kike ciki zaki sallah, baiwar Allah. Idan a zaune ne ya baki dama ki sallah a zaune, idan a kwance ne zaki yi sallah, zaki sallah a kwance. Idan ba za ki iya ganin alƙibla ba, zaki idan a rigire ne zaki sallah. Duk inda ba inda aka ce ki jinkirta sallah ki bari, matuƙar hankali na jikinki nau zaki sallah. In har ba kya iya zama ne saboda yanayi, a kwance ne ki sallah ki a kwance, kina kimanta yaya kike ruku'u, kike kabbaran harma, ki fatiha, ki sura, ki waye, duk a kwance za ki yi. Muna ganewa? Ba inda ake ki bari sai ki zo an dawo tukuna ki kira mu sallah ko da bakin wasa. Sannan saboda abin da ya faɗa, zan yi amfani da wannan dama. Idan mace tana da ciki, akwai abubuwan da ake mata yake taimaka mata. First trimester, second trimester da third trimester. First trimester shine ciki wata 1 zuwa 4. Mace na shan zuma cokali ɗaya da safe, ɗaya da rana, ɗaya da daddare. Sannan tana iya haɗa man zaitun, man habatu sauda, ta tofa fatiha a cikin, kul huwallahu, falaki, nasi, ayatul kursi da amanar rasulu. Za ta sha cokali ɗaya da safe, ɗaya da rana, ɗaya da daddare, za ta kwanta bacci. Ciwo da kanta, sai a ɗauki wannan ruwan da aka tofa addu'an nan, sai a bata, sai ta sha. Abin da ya rage sai ta shafe cikinta da shi. Muna ganewa? Sai ta tsaya tana addu'a: Allahu Allahu rabbi la ushriku bihi shay'an, Allahu Allahu rabbi la ushriku bihi shay'an. Tana yawaita yi, tana yawaita yi, ɗanta shedan ba zai shafe shi ba da ikon Allah. Musamman kuma sa'annan ta zo shayar da nono, abin da kafin shayar da nono, shi ɗaya a cikin uwa, abin da take yi shi ne yake yi. In tana yawan jin waƙa, ɗan ma na jin waƙa. Idan tana yawan zage-zage, ɗan ma na jin zage-zage. Duk abin da take yi, ɗan na yi. Haka in an fito da ita, yaro zai sha nono, a goge nono, kuma ta riƙa shan nono da bismillah. Mun gane? A bata nono ta sha da bismillah. Mun gane wannan? To haka ake yi. Idan aka zo aka haifi yaro, ana sa ma yaro suna mai kyau, ana ta'aniki. Ta'aniki shine wanda ake cin dabino, a ɗebi yawun dabino a sa wa jariri a baki. Mun gane wannan? A sa wa jariri a baki yana cikin abin da rigakafin farko da ake wa jarirai a musulunci. Mun gane wannan? Yaron da Ummu Sulaim ta haifa, da ya haifa jikokin nan guda tara, yaron Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara yi wa ta'aniki. Mun gane wannan? Saboda haka wannan shine ɗan abin da ɗora abin da ka faɗa. Sannan nausea ɗin na haihuwa, ana tafasa na'ana, na'ana mint. Kun san mint ko? Yawwa. To na'ana za ta tafasa ko ɗanye ko busasshe, sai a sa zuma ciki da zafi zafi, yana haɗa yawu, yana haɗa wannan nausea da kyau, yana haɗawa. So at least an samu abin da zai rage shi. Sannan kuma zuma ɗin da na'ana da ake sha yana sa yaro ya zama very intelligent a ciki, yana wanke ƙwaƙwalwa. Idan muka lura, mahaddata Larabawa idan suka zauna, za ga suna yawan shan shayi. In suna karatu, za ga an sa musu shayin na'ana, yana wanke ƙwaƙwalwa, yana wanke ko ciwon mantuwa ne ya samu mutum, yana taimaka da ikon Allah. Allah ya sa, Allah ya saka maka alkhairi. Na gode sosai. Okay.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malama, Allah ya saka da alkhairi. May Almighty Allah preserve you for the Ummah. Na'am, tambaya ta ce, wai ‘yarta ce take gidan miji. Malama, tambaya ne ta ce, ‘yarta ce take gidan miji. To miji yana musguna mata.
To uwar da abinci da komai tana taimakawa saboda yana barinta da yunwa, ga duka, ga komai, ga wahala. Ta ce to me matsayin wannan auren?
Yanzu nake jin daɗin darasin. Eh, su ne daɗin darasin. Wata baiwar Allah ne ta yi tambaya, ‘yan uwana musulmai mata da maza wanda muke cikin wannan hall ɗin, Allah ya mana albarka baki ɗaya. Dukkan mu nan ajizai ne, tara ne ba mu ci goma ba, ubangijin dare, ubangijin yinin shi yake jarabtar mu. Amma mu sani rayuwa amana ce, kamar yadda faɗa, namiji shi yake ciyarwa, yake shayarwa, yake suturtarwa, ba mu muka ɗora maka ba, Allah ne ya ɗora maka. Ta ce ‘yarta tana aure, mijin babu ci, babu sha, babu sutura, ga kuma duka. Ita uwar ita take kai musu abinci. Gaskiya al'amari kana cuta yarinya. Yanzu na yi maganar depression, na yi maganar mental health. Ko ba ka ba ne? Akwai auren da rabuwar da auren ya fi alkhairi. Sai a nemo su waye waliyan da wakilan da suka ɗaura aure, amfanin su kenan. Sai a zo a zauna. Me yasa yake haka? Ba shi da lafiya ne ko ba shi da abinci ne? Idan har ba shi da shi ne, wannan daban ne, mahaifiyar za ta iya taimaka masa. Ko a nemi hannu hannu a ba shi jari ko min ƙanƙantarsa. In dai a Lagos ne, na san Lagos gari ne na neman kuɗi. A nema ko min ƙanƙantarsa, da ikon Allah, Allah zai sa masa albarka. Amma babu ci, babu sha, ga duka, kuma ga aihuwa, ga mu'amala, kuma ga duka. Haba bayin Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, ba ku ji kunya ba ku doke mace da rana, ku tare da ita da daddare, ba abun kunya ba ne? Ashe ba za mu ci kunya ba? Haka Annabi ya yi tambaya. Abun kunya ne. Musulunci ta yadda idan mace ta yi maka laifi, akwai abubuwan da ake yi guda uku. Na farko sai ya ce a mata wa'azi. Wannan ya gaya mana irin classes ɗin mata da muke da shi kenan. A mata wa'azi. Idan wa'azi bata ji ba, a ƙaurace mata a wurin kwanciya. Wurin kwanciya yadda ake ƙaurace ba barin ɗakin kake ka tashi ba, don wata will not care. Amma mace abin da zai mata zafi shine kuna gado tare, ka matsa ka juya mata baya, a gadon ake ƙaurace mata. Wata mata da ta mata haka gwara ta mata duka wallahi. Mace da ta mata haka, to wata matan wannan wa'azin bai dame ta ba, ƙauracewa a gado bai dame ta, sai an mata duka. Qur'ani ne ya faɗa wannan, ya gaya mana mata haka muke. Wata za ta ji wa'azi da tsoron Allah, wata sai an ƙaurace mata, wata sai an dake ta. Mun gane wannan? Wannan shine. Wata ko sai an yi mata wa'azin bata ji ba, a sake ƙaurace bata ji ba, sai a mata duka ita kaɗai. Mun gane wannan? Dan Allah iyayen wannan yarinyar su bi mata kadinta, su bi mata kadinta. Ba lallai ba ne a bata ta wala, in ba ta yi ba ita a bata jarin, ta yi jarin ta riƙe 'ya'yanta. Mun gane wannan? Amma dan Allah karɓa mata yancin ta, ba daidai ba ne a bata tana wahala ana dukanta, a zo a ji mata ciwo ya zama tashin hankali. Ramadan ɗin nan a Bauchi, wannan Ramadan ɗin da ya wuce, wallahi akan ce ne wani yadda ke matar sa Allah ira. A Ramadanin Allah duka ya mata Allah ira, wallahi mutuwa ta yi. Yanzu labarin da nake muku yana prison. So zuciya mun faɗa, wannan fushin masifa ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana laysa shadidu bisura, innamal shadidu alladhi yamliku nafsahu inda al-ghadab. Ba jarumta ba ne ɗaukan fansa, jarumta shine wanda ya mallaki hankalinsa a lokacin da ransa ya bata ya ɓaci ko wannan sai salamu alaikum. Don Allah malama, aminu shirin ta a ta sallah. Wai mace ne za ta yi sallah, mace za ta iya sallah a jikinta babu riga sai hijabi? Za ta iya sallan yayi, amma babu kamala a cikin sallar. Idan kika zumbula hijabin da ba a ganin jikinki, ko saboda zafi ko kina da wani larura, kika zo kika yi saboda hijabi, kika sallar ki ta yi, sallah yayi ba ba, amma ba ta da kamala. Me yasa? Idan wani abu yanzu ya faru, ko kuma kaddara a wurin sallar kika kwanta kika mutu, idan an zo za a buɗe ki ki tsirara a wurin, ki duba ki gani, ko kuma za ki je tahajjud masallaci, ki kama hanya daga ke sai hijabi, kina tunanin dare ne, sai ki zo wani abu ya faru, ki fara hanya, sai ki tsare ci, sai ki tsare ci. Bai yi daidai ba, wallahi bai daidai ba. Nana Fatima sai da aka nemo mata makaranta daga wani gari, makaranta da ya bambanta, saboda tana tunani idan aka sata kar wani namiji ya taba mata kai. Makaranta daban, saboda san wannan. Amma yana da kyau cewa mu riƙa rufe jikinmu, gaskiyan al'amari ba daidai ba ne, wallahi ba daidai ba ne, amma sallar yayi, wallahu ta'ala. Wannan kuma a ja ta hankalin iyaye tsaitsayen ɗaki. Wannan wani irin ne? Waye ho ku nema mun bai iya karatun nan ni kan.
A jama'a da aka kalli iyaye ne kuwa? Ko tsaya tsaya ɗabi'a. Ni ban gane wannan rubutu ba gaskiya, a taimake ni. Akwai tambaya? Kun gani ko a tambaya? Ga wani China tambaya. Ga wani mata.